Kamar ya turo sako cewa bai samu shigowa ba ko kuma yana da wani uzuri ba. Saboda haka kowane lokaci daga yanzu za a gan mu tare da Honorable Gudaji Kazaure.
Kasan mutane suna ta abin nan, suna ta bibiyan mu, suna ta cewa a gayyato Gudaji, a gayyato Gudaji, a gayyato Gudaji.
Haka. Gashi nan ma ina ƙoƙarin kiran shi ne in gani saboda mu tuna masa. Gaskiya ne editor, sako ta private da sako ta cikin Facebook ɗin ai ta rubuce-rubuce ana so a gayyato shi. Ko da sai da na gaya mai na ce masa ai mutane suna ta hankoran a gayyato ka.
Ai ya jike aiki sosai.
Haka.
Akwai buƙata a warwara.
Haka, eh, gaskiya ya kamata a yi warwara. Gashi nan ina kiran shi. Assalamu alaikum, honorable. Na honorable, kana hands free, ana jin ka, saboda ka sani abin nan muna sauraron ka ne, lokaci yayi.
Wallahi bayan mun rabu da kai kawai ya rufe ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zazzabi ko?
Ya rufe ni, amma dai na aika a kira likita mun allura.
Na'am. Na'am.
Amma dai ga ni ina zaune, zan iya program din a haka.
To alhamdulillah, na san ka ai, honorable. To za ka shigo kenan?
Yanzu ka turo mini.
Na turo maka link ɗin ta WhatsApp, lambar da ka bani ɗin nan. Na turo maka link ɗin, kuma zan iya turo ma ta message ta wannan wayar da muke magana kai tsaye in kana.
Ka gaya masa ga wani mai aiko da sako, sunansa Ibrahim Muhammad Keke. Ya ce didim didim, yau na ki zuwa zance, ina jiran safa.
Yauwa, to ka ji honorable, ga wani nan wai ya ki zuwa zance, budurwarsa tana jiran shi, ya ce yau za ka zo, ba zai je zance ba, yana jiran ka.
Eh to yanzu maganar da ake yi.
Na'am.
Na ga Ka yi mun magana, amma link ɗin baka turo a WhatsApp ba, ka dai turo mun kawai a salamu alaikum wanda bulbula mu ne, ga link ɗin, okay.
Ka ga link ɗin. Yauwa, ga link ɗin, sai ka yauwa, sai ka ɗan taba shi kawai, sai ka tsirim zaka ganka ka shigo.
Burum. Dididim zaka ji ka.
To burum.
Didim ake cewa.
To kaji honorable ya ce didim ake cewa, ba burum ba.
Kuma ka san duk da sakonnin mu, kaga wannan Ibrahim Muhammad Keke shine yake cewa dididim, shine yake zuwa zance saboda budurwarsa.
Gudaji firgita yake, yana tsoron kan na mai tambaya.
Eh, a ai gashi ne yana shigowa.
Ai zaka sassauta masa.
Zan sassauta.
Na'am, honorable.
Dididid ake cewa.
Na'am, didididip ko? To ga mutane nan, honorable, suna nan suna jiran ka, da wanda bai je zance ba da wanda ma kila ma yanzu wani yana gurin zancen amma ya ce wa budurwarsa hold on.
To ga wani ya ce dididi dididi. Wai this is
Ai kawai ka taba shi a inda kake nan kawai, in ka taba shi shigowa gurin mu za ka yi.
Okay.
Kana taba shi zai ce ma
Wai ka san ga Ahmad Gwani shi kuma ce wai dan kai yaki zuwa wasan Barcelona.
Gashi nan ya ce mun entering studio.
Yawwa, to kawai danna enter, ka danna enter studio ɗin nan.
To ai ni da na fara ganin kai.
Yawwa, to shikenan, ga nan ni ma na fara ganin ka. Ga kanan ka shigo.
Honorable.
Alhamdulillah.
Honorable.
Honorable, barka shigowa.
Ka san zazzaɓi ya dan kwantar da ni. Amma bari in shiri. Da kuma wancan abun in dora a dora.
Yawwa.
Bari in saita.
Wani ma wasan Barcelona ya ki zuwa saboda kai, wani ya ki zuwa zance gurin budurwarsa.
Wannan abun za ki sauke ki miƙo mun. Sauke wannan kujerar ki ɗauko abu.
Ga wani kuma ya ce kowa yana tsoron Jafar Jafar ne. To kai Jafar Jafar dodo ne kai ake tsoron ka?
A'a.
A ina, ai ni yanzu dodonsa ne wallahi.
Kai ne dodon Jafar.
Saboda ya je yana jayayya akan abun da ba ya da hujja, ni kuma ina da hujja.
Haka kake gani.
A matsayinsa na ƙwararre.
Na'am.
A yau in na ga dama zan iya nuna maka takardar da ko DSS ba su da ita.
Na'am, honorable, ai za mu je mu ai duk takardar da kake ita za mu nema.
Miƙo mini.
Kuma yau gashi alhamdulillah Allah ya haɗa
Akwai wata zuma a bayan wannan, zuma ce.
Ga Gudaji Kazaure.
Yawwa, to bari zan karkata.
Zan juya shi haka.
Yawwa, ai ko yanzu sarai muke ganin ka.
Na ajiye shi ne yadda zan.
Yawwa, ai honorable, yanzu wata ma an bata sani ba sai ta ɗauka saurayi ne, kuma kaga an aka in aka abin nan ɗinta an buga masa.
Ai saurayin ne ma.
Honorable, akwai ta hularka mai ɗan facing cap ɗin nan, ta fi kyau.
Ni ko mun hulan nan. Da can cikin kayan nan zaki jawo zaki ganta.
Nasiru, na ga edita ma, kai ma shayi ka sha ne edita, ko kofi ne?
Wallahi kofi ne.
Oh, ai ni shayi ne sha, ka san saboda sanyi ne, wata rawar sanyi nake na zauna a nan in ban sha shayi ba.
Komai yayi.
Yawwa.
Na zama ni ma na dawo Ingila din.
Tana ɗan ma inuwa a abin nan a fuskar.
Eh, ta ɗan rufe ma ido, honorable. Yawwa, kwara a cire. Yawwa, yayi haka.
Yawwa.
Yawwa, to honorable.
Na dawo Ingila.
Na'am, to daidai daidai, barka da zuwa Ingila, honorable.
Haka yayi?
Amma wannan ka san fa sunan wannan hular da Hausa hana sallah. Ka san ta fa sunan ta hana sallah.
A ni ta wasa sallah ce.
Ai yayi bayani, ya faɗa, ya ce shi tashi sa sallah ce.
Okay, to.
Ta sa sallah ce ta.
Ai yayi bayani yayi.
To honorable, Na san Jafar naka yana cikin da tambayoyi, amma so nake wannan mu ɗauke ta tiryan tiryan, dalla dalla, tun daga farko har mu dire.
Nasiru. Ni ko mun takardun can. Eh, shi yasa na ce a miƙo mun wasu documents, ga su nan a gefe.
Yawwa. Honorable, daga inda nake so mu fara kuma, daga ina aka fara samo maganar binciken nan? Dan naji kamar kana cewa kwamiti aka kafa. Wa ya kafa kwamiti, yaushe aka kafa?
To alhamdulillah, ina neman wata takarda ne ya ɗebo su wayannan duka.
Ka a yau zamu sha, ka san honorable fa akwai backup fa, akwai hujja fa.
Haka ne?
A honorable.
Ayo, inda ba hujja da tuni ba a takin dina ba.
Akwai wani bidiyon shi da na gani ai ya ce da daddare bai bacci ba, yana ta bincike.
Ba hujja. Alai bulama.
Na'am.
Da ba hujja mutanen nan da tuni sun kai da ka san Haba mallam.
Da an garkame ko? To yanzu dai kusan mutum 2,500 suna jin ka, honorable, kuma na san da yawa za su karu abin nan dan kamar
Ba ma yin ni ba na, tunda Allah ya halicce ni bula mutum ina yaro ƙarami har Allah ya sa na girma, ban taba yadda na faɗa wani abu da ba ni da hujja a kansa ba.
Na'am.
Masha Allah.
Duk abin da zan faɗa sai na yi bincike. Kuma ko wannan abun da sa 'yan jarida suka sani har mutane suka sani, wallahi tallahi dan blocking ɗina da aka yi, domin mun yi rantsuwa out of secrecy, mun riƙe wannan abun a cikin zuciyarmu domin kada a samu matsala. To blocking ɗina da aka yi kuma na ba su ranaku, na gaya musu lallai in ban ga president ba to zan zan yi press conference domin watakila ya ji, ko kuma su waɗanda suke hanawa sai yi magana domin a samu sauƙin abun nan, domin ni a rayuwata burina a ce a samu sauƙin rayuwa, al'umma su samu sauƙin rayuwa.
Za ka fasa
Duk abin da aka so a bani, ina tabbatar maka a wanda suke cikin gwamnatin nan, ba na jin cikin kashi 1000 akwai kashi 10 wanda za su iya tsallake abin da na ƙi karɓa.
To za mu je kan wannan ma, honorable, amma dai mu fara daga farko, daga ya aka kafa kwamiti, wa ya kafa, yaushe?
So alhamdulillahi rabbil alamin, abin da ya faru, akwai wani mutum da yake a nan mazaunin London ne, kuma citizen ne a London. Amma ɗan asalin Oyo ne, sunan shi Adetola Adekoya. Yana da bankin Monotechnic School a Lagos, School of Banking Honors. Kuma shi forensic auditor ne.
Naji.
Ya zo garin, ya zo ƙasar nan tun lokacin Sunusi Lamido Sunusi. Ya zo musu da idea cewa stamp duty ya fi oil, ya fi mai
kawo kuɗi.
Riƙe ƙasa, amma ba kwa yi a Najeriya. Central Bank ta ce to ya je ya kawo mata a rubuce hanyoyin da za a iya zuwa a yi a daidaita. So bala ɗauko babban kundi.
Na'am.
Mai gaba ɗaya kenan.
Jafar, ka ga babban kundi fa na honorable.
Yau ɗin gurungun za a yi haihuwa da hanji.
Ka ga wa Jafar duk da yake ta cewa honorable bai san me yake ba, ya duba nan ya kallo.
To shi kenan, muna nan muna sauraro.
Ya wallahi da comment ne kawai.
Jafar kana gani, Jafar kana gani.
Kashi 20 daga cikin 100 wallahi ba a saki ba.
Na'am.
Wala ba a saki.
Fara mana bayani ya aka yi aka kafa kwamiti, wa ya kafa?
Eh, shine abin da nake so in gangaro maka da shi a hankali. Saboda haka wannan mutum
ya ba da shawara a fara stamp duty.
Bayan ya ba da shawara, sai gwamnati ta amince a lokacin. Suka Central Bank of Nigeria, kaga, duba nan.
Na'am. Na gani.
Allah sa kuna iya karantawa.
Haka.
To kaga address to who?
Central Bank of Nigeria.
Haka. Ina ƙoƙarin wato ƙara masa girma ne.
Dan gefe.
Address to who? Address to who?
Ɗaya gefen Central Bank, address to Chairman, School of Banking Honors.
Ka gani?
24. Oguma.
To idan ka duba ƙasa, ga wani guri nan an yi underline ɗin 1000.
Na'am, eh, ga 1000 nan an sa layi a gargashi da
The value of 1000 and above or any legal document.
To abin da ya faru, aka yi agreement cewar duk wani transaction da ya wuce ₦1,000 za a cire ₦50 stamp duty. Alkawarin da aka yi da shi kenan. Daga baya sai aka sake repeating ɗinta, repeat, ka ganta, repeat. The same, aka tsaya a matsayar ita 1000, ga ta nan an ja layi.
Na'am, eh.
Haka.
Government in respect of any transaction.
Daga baya na uku aka sake update, Central Bank ta sake updating. Ka gani?
Eh, ƙwarai.
Shi ma aka tsaya akan 1000, ga ta nan an yi underline ɗinta.
Haka, ƙwarai, ga ta nan.
From 1000 and above, any transaction from 1000 and above. Ka ganta?
Eh, na'am, mun gani.
To bayan sun yi wannan agreement da shi, sai aka tura shi NIPOST. Lokacin NIPOST su ne custodian na stamp duty. Sai ya yi rubutu master service agreement with NIPOST, sai ya fara aiki. Ya yi moving team ɗin shi, suka fara bincike. To bayan sun fara bincike, sai CBN ta gane kai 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 kai, in every transaction above 1000 za a cire ₦50. To a kowace rana ana transaction na sama da 200 million. A iya Lagos kadai, sai suka auna suka za a iya samun 20 billion per day a iya Lagos.
20 million.
Billion.
Billion, billion.
Na'am, na transaction, na yawan transaction ko na iya ₦50 50 din?
Na wannan ₦50 50 din, na wannan ₦50 50 din. Saboda adadin transaction din, kuma any transaction above 1000. Any transaction above 1000 za a cire 50 naira.
Honorable, tambayar da nake da shi.
So abin da nake so ka gane yanzu, ko in ce Jafar ya fahimta. A kowane transaction, in aka ce transaction na 10,000, to za a cire ₦50 50 guda 10 kenan.
A na ɗauka za a cire ₦50 ne guda ɗaya.
Ba guda ɗaya za a cire ba, in every transaction above 1000 za a ƙirga akan 1000 ne. Shi yasa ai abun ya fi oil.
Ba
Shi yasa abun ya fi oil. Ku gane maganar da nake sosai, ku fahimta. Shi yasa abun ya fi oil.
Misali ni in na tura kuɗi, in na transfer daga account ɗina, idan misali na tura 10,000, in naira 50 50 za a cire duk 1,000, kaga ₦500 za a cire. Ba a taɓa cire
min. 500 za a cire.
Ke cirewa. In aka ce above 1000 ₦50 ne, ko da 100,000 ka tura, ₦50 za a cire kenan.
Yawwa, to abin da ya faru, su da suka zo
ba amount ɗin ba.
Su da suka zo, abin da aka ce, bari in karanta maka ji.
To.
We refer to your letter date above subject dated 27 and which to convey management approval to enable you contract deposit money banks, DMBs, and other financial institutions as collecting agent for the stamping of and the remittances of all government receipts in respect of any transaction that is worth the value of 1,000 and above, or any legal documents or agreement. This is equal to the terms and conditions of the working agreement between you and the Nigerian Postal Service, NIPOST. However, it is however expected that all revenue accruing to the government from this transaction will be duly swept into its coffers on a monthly basis. Thanks. Shine abin da aka yi.
Haka. To gaskiya a yadda na fahimci wannan takardar, honorable, kenan duk wani transaction da ya wuce 1,000 ko 10,000 ne ko 100,000 ne ko 200,000 ne, za a cire ₦50. Ba kowace.
Yawa, to na gamsu.
Yawwa, na'am.
Za a cire ₦50. To in ka duba a transaction ɗin da ake a Najeriya, a transaction ɗin da ake a rana, ko ta POS, ko ta transfer, ko ta sayayya a POS, a wuraren da ake sayayya da POS,
ko ciran kuɗi daga banki, withdrawal.
Yawa, ko withdrawing daga ATM,
ko depositing.
Ko depositing.
Ko sa data.
Dukkan so ko data ko menene, da abin da ya wuce 1,000.
inda ya wuce
To da suka auna a haka din, Central Bank sai ta ga kuɗin fa ba ƙananan kuɗi ba ne. A rana, a lokacin da aka yi lissafi, za a iya samun over 60 billion a rana. Ka gane ko?
Lissafin, honorable?
Shi da suka ba contract ɗin, da ya mayar musu cewar ga abin da za a samu, ganin yawan abin, sai suka yi blocking ɗin shi.
Naji, suka ƙi damawa da shi.
Sai suka yi sauri suka sake rubuto wata circular. CBN sai ta yi blocking ɗin shi tactically da wannan circular. Saboda haka shi kuma da ya tafi NIPOST ya fara wannan aiki, aka fara rikici, sai shi CBN gwamna sai ya kira shi, sai ya ce mai, "Kaga, ka zo mu yi aiki tare. Yanzu zan sa a baka 10 billion a samu account, ka zo ko mu ci gaba da aiki." Shi kuma sai ya ce san bai yadda ba a bashi kuɗi. Shi dai tunda gwamnati ta bashi percentage, sun yi agreement da NIPOST, za a bashi wani percentage in ya tara kuɗi, kuma shi ya zo ne ya taimaka wa President Muhammadu Buhari a matsayin mutumin kirki, shi ba zai karɓi kwakwa ba.
So daga nan aka fara samun an yi haka, misali, tunda baka gurin aka yi, kuma kila ba a rubuce aka yi ba, shi ya gaya maka?
Eh, to shi ya gaya mini bayan an kai mai farmaki, an kusa kashe shi. Abula ya yi brushing ɗinsa, ya yi escape, ya koma London, ya ce ba zai dawo ba. Lokacin da nake ƙoƙarin kiran shi, yake bani labarin ga abin da ya faru kuma.
Na Gudaji ya makale.
Eh, connection ne. A fatan mu Allah ya sa ya dawo, da yake bai ma fara maganan kwamitin ba yanzu, yana maganan background information din ne.
Zan so na ji idan ya dawo, waye ya kawo mutumin, ya kawo gwamnati shi.
Eh, to ai kaga sai kai masa wannan tambaya. Ni ma ba na so ya zama ni nake ta tambaya, editor. Na san kana
Banda wannan ma akwai wani lacuna da nake hangowa.
Abin da ya sa hayyaban Najeriya, domin da yake yadda ne.
Ba mu Saure.
Yawa, honorable, ka dan makale, amma yanzu ka dawo. Ka ce har bullet ya ɗan yi brushing ɗin shi. Kai data, kar ka yi mana haka dan Allah.
Wallahi dai kam.
Eh.
Wallahi dai abin ba da, amma akwai abin da nake so a gane fa.
Na'am.
Takardar nan, ni yadda na ganta da ido na, kamar 2012 aka yi addressing ɗin takardar.
Okay, 2012.
2012.
2012. Eh.
Kuma an yi reviewing din wannan abin yanzu. 10,000 ne yanzu, ba naira dubu
Ai shi mutumin yanzu misali shi ma Gudaji na
So shi dai su da shi. Ai takardar in ka duba tun 2012 aka yi wannan abun.
Na'am, 2012, abin ma da muke magana kenan.
Shi yasa ai da aka yi lissafin kuɗin daga wancan lokacin bayan shigowarsa da aka duba turnover, shi abin da ake so a gane, ita I&E window market da aka yi ta, kamar yadda shi Jafar Jafar ya dinga cewa I&E window ba account ba ne, ai kasuwa ce ita, kuma kasuwa an buɗe mata account domin a ga turnover ta. Sannan wayancan kuɗaɗen da ake ɗiba suna tafiya secret account na charges ɗin.
Ai ba wani account na I&E ai da sai dai a ga ton kamar kasuwar kantin kwari ce. Na taɓa ba da misalin nan. Kamar ka ce kuɗin da aka so kaya da wanda aka siyar, shi Gudaji, shi Kazaure ya fara lissafawa. Gaba ɗaya total turnover, akwai wani state wani press cutting ko kuma wani shafin jarida da yake nuna farko farkon da rikicin ya tashi.
Different charges, domin daga baya maimakon 50 naira stand.
Gudaji.
Yawa, kana ji ko?
Akwai wani statement.
So a ƙarshe sai suka kirkiro wani caji, in zaka iya dubawa zaka gan shi a nan, 70 naira ne, ka gan shi 70 naira. 70 naira.
Shi kuma na menene?
To shi kuma wannan 70 Electronic transfer of the CBN guideline stipulated 70 naira charges on transaction below 500, below 500,000. 100 naira charges on transaction below between 500 and above. On transaction above 1 million, 500 naira will be applicable.
Naji an yi reviewing kenan.
Yawwa. So da suka yi wannan, sai ya zamanto kuma sai suka kawo wata naira 30, ita kuma wannan 30 naira sai suka ba NIBSS. Sai ya zamanto 100 naira in an yi daga baya sai suka zo, tunda ba doka aka yi ba, mu majalisa ba mu yi ba, ba a kawo mana ba, mu sani ba, gwamnati ba ta sani ba. Sai suka mai da abun 40-60 ratio. Sai aka buɗe secret account, wannan 40 naira tana tafiya. A cikin sirri kuma bankuna suna riƙe 60. Sai ya dawo ta ƙarƙashin ƙasa, sai aka yi agreement da banki kuma ita 60 ma ake 30-30. Saboda haka ita 30 za ta tafi secret account, 40 za ta tafi secret account, waccan 50 naira stamp duty wanda aka yi deduction from the source na gwamnati shi aka sani. Kada ka manta akwai transaction a NNPC wanda ake yi in billions. Akwai stamp duty a ciki.
Kafin mu je wannan, 2012 ai ba Emefiele ba ne shugaban CBN ko?
Lokacin da aka fara wannan agreement din nake faɗa maka, har Allah Ubangiji sa aka zo 2013, agreement din bai canja ba. Da ya zo
Farkon lissafin kuɗin ba a hannun shi ba ne kenan, tunda ba shi ba ne CBN.
Ba wannan abun da aka fara shiryowa din daga farko ba, ai na gaya maka yanzu ta canja ta koma naira 100. Zuwan Emefiele ya canja wannan abun. Ya koma waccan daga 100n nan sai suka maida ta maimakon 70-30 din sai suka maida shi 60-40 ratio.
To za mu dawo lissafin nan, amma honorable, yanzu ka mana bayani waye ya kafa kwamitin ku, yaushe aka kafa?
A'a, kafin ya kai ga nan, honorable, kafin ka kai ga nan, abin nan a masu kallo da saurare za su so su ji waye kawo wannan consultant ko ɗan kwangilar da zai zo ya gano waɗannan kuɗaɗen. Bisa ga abubuwan da yana kaman kai ne ka kawo shi. Wasu za su yi tunanin
Ba ni na kawo shi, ba ni na kawo shi ba.
To ya aka yi zo?
Shi Adekoya mai stamp duty wato ba kai ka kawo shi ba?
Ba ni na kawo shi ba.
A 2012 da ya tura takarda, a lokacin ka san shi ko baka san shi ba?
Ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba.
Yaushe ka san shi?
Akwai raɗe raɗin Bulama, akwai raɗe raɗin cewa akwai waɗanda ka kawo.
Kana ji?
Na'am.
Ba ni na kawo shi ba, ban kawo shi ba. Kaga in ka duba a nan zaka iya kallo, gashi nan lokacin da aka harbe shi a asibiti a kwance shi Adekoya.
Na'am.
Ka gan shi tunda aka harbe shi din kafin a fita da shi Ingila ya tafi.
Na'am.
Yawwa, so ba ni na kawo shi ba. Lokacin duk da aka yi mai wannan ba da labari, ban sani ba, ban kuma taba, ban ma san menene wani harkar stamp duty ba ko makamancin.
Kai wace shekara ka san shi, honorable?
Ni na san shi kamar last year, amma abin da nake so ku gani shi yasa nake so in nuna maka yadda aka yi Adekoya ya zama. Duba nan, me ka gani a ƙasa? Su gine ta wace ce?
Na'am.
Buhari.
Sai an zuƙo shi.
Yi zooming ɗin shi sosai.
Ai sai ka
Eh, shine abin da nake ƙoƙarin yi.
Abin nan sa hannun
AGF ne. AGF.
Me ka gani?
Na'am,
An yi AGF ne ya yi memo. Acting AGF ne ya yi memo, Buhari ya yi approving.
Haka.
Ya ce paragraph 8, ya ce paragraph 8 above is approved.
Na'am. AGF wato accountant general kenan ko?
A'a, acting lokacin da aka kori Babachir Lawal.
Eh. Okay.
Lokacin acting Habiba ce take acting SGF.
SGF, naji, secretary to the federal government.
To ita ta rubuta memo din kuma kaga paragraph 8, kaga paragraph 8 din da president yayi approving, ka gansu.
Eh, na'am. Secretary to the government of the federation, na'am.
Ka gani approval din da president, ga paragraph 8 din.
Na'am.
Za ku iya karantawa?
Eh, gashi nan, bari in yi zooming din shi mu gani. Editor, ka san ni nawa idon tun na ɗauka ne.
Banking Orders SBH in partnership with Messiahs International Investment Law and Arbitration LLC be engaged to recover over 200 trillion naira from the NIBSS.
to the Federation account in line with
20 20 20 20 trillion.
Na'am.
20 trillion, ba 200 ba.
20 trillion. Eh, haka ne, 20 trillion, ah, 20, haka 20. That's 7.5% of the recovered fund
Ka gani?
Na'am.
In lieu of
Professional fee.
In lieu of the 20% earlier agreed in its master services agreement with NIPOST.
Na'am.
Number three, that the federal government should provide adequate security cover to the consultants during the exercise.
Wato na farko, da wanda ba sa jin turanci, Nasiru, na farko Nasiru.
That the activities of the consultants.
Ai kana yi kana fassara mana.
saboda wanda ba sa jin turanci, na farko an ba wa consultants ne.
Number five.
Na'am.
Number four.
Nasiru, kana ji na?
Bari ya gama sai ka fassara.
To shikenan, sai dai mu takaita kenan, tunda ai ba zan iya riƙe komai da komai ba.
Eh, na ci gaba ko
Na'am.
Nasiru, abin da zai fi in ka karanta kowane paragraph sai ka fassara wa
That the federal government should provide adequate security cover to the consultant during the exercise. That the activities of the consultant yayi kama ka yi zoom ɗin yayi yawa ne.
Yayi yawa, kaɗan mai da shi baya kaɗan, honorable, yawa.
Ya isa, ya isa.
Yawa.
Ɗan ƙara kaɗan.
Yawa, to bashi haka. Number four, that the activities of the consultants in conjunction with the relevant anti-graft and other security agencies of government be coordinated by the Secretary of the
Connection din Nasiru ya samu.
Secretary to the Government of the Federation.
Na'am.
To the government of the Federation.
Abin nan a Gudaji, wannan Gudaji, saboda wato masu kallo sauraron mu da tunda kuma shirin nan da Hausa ake yin shi.
Ka gane abin da yasa na baku nuna muku wannan takardar ba, Jafar, ina so nuna maka cewa gwamnati ce ta yi engaging, Buhari ne ya approving mishi tun 2017 as consultant to the federal government on stamp duty.
Haka.
Ya kuma yi
To haka dai za mu yi ta fama connection ɗin
Amma kamar maganar NIPSS ko ne yake yi, wannan maganar kamar NIPSS ne.
NIPSS ne ko?
NIPSS na gani.
Eh, paragraph 8 is about NIPSS ai.
Na'am. Kuma kaga ai kuɗi aka ce ai recovering wadda take 20
20 trillion ne from NIPSS. Me alakan NIPSS da stamp duty?
Honorable.
Connection din shi ne.
Wannan kuɗin sannan kuma aka
Honorable.
Mun samu matsala ta connection.
An samu tangarɗa. Malam Abba yana tambaya.
Daga wajen, amma dai daga wajen ku ne, ba daga wajena ba.
Yawa, yanzu muna jin ka.
To saboda haka
Malam Abba yana tambaya.
Ni tambayar da nake yi.
daga ƙarshe dai in taƙaice maka labari, already shi tun 2013 ya yi copyright akan wannan aiki da aka da research da ya yi na stamp duty, ya yi copyright, kuma copyright ɗin da ya yi an yi endorsing ɗin shi by the Office of the Attorney General, sun yi endorsing ɗin copyright nashi.
Eh. Honorable, wannan takardar da ka nuna ta NIPSS ce, NIPSS wato National Policy Institute, me haɗin su da stamp duty?
Ka gane?
A'a, ba wannan ba.
Na.
Na Nigerian Interbank Settlement System.
Okay, Interbank Settlement System, na ji, na.
Yawa, na kasafi da ake bayarwa ne na
Su ne Duk wani caji, kaga in ka duba nan, me ka gani? Duba nan ka gani.
Abba, suna da alaƙa da stamp
Office of the Attorney General ne wannan suka ba da takarda, ya ce he is role informed about School of Banking Honors.
Naji, na'am.
Malam Abba, tambayar da kake so kai Kazaure.
So So shi School of Banking Honors ba ni na kawo shi ba, already ture shi aka yi ta ƙarfi da yaji, amma shine authentic consultant da Buhari ya naɗa tun 2017.
Honorable, tunda akwai raɗe raɗin kai akwai wanda ka kawo, waɗanda ka kawo, in ba kai ka kawo Adekoya ba, wa ka kawo kai?
Adekoya shi nake gaya maka, lokacin da na zo London, wani ya haɗa ni da shi Adekoya. Daga baya ban fahimci Adekoya ba sai recent this year. Adekoya ya fito ya buɗe min cewar ba fa yana nema na ba ne ko da ka ya tuturo min wannan takardun, ya ce min an riga an naɗa shi, ya fara aiki, aka ture shi, ya ji tsoro ya gudu. Saboda haka idan ma'aikatansa da suka kafa har yanzu suna bincike, suna bin diddigi wannan kuɗaɗe da ake tarawa, idan zai samu a yi wa president bayani, kuɗin nan sun isa a daina cin bashi, sun isa a biya bashi, sun isa a abubuwa. Ni kuma na ce mai na mai alkawari zan je wa president bayani, in president ya ce a kawo shi, za a kawo shi.
Da na je ne wa president bayani, president ya ce a kawo shi. Ya shigo ƙasar nan.
Ka je ka ga Buhari ido da ido, ka masa bayani?
Kullum sai na je na gan shi, in banda an yi blocking ɗina. Ganin ka a guri na ya fi wuya da ganin sa. Sai muka yi ƙarfe 12 dare da gani sai Allah sai shi.
Na'am, wato ka gan shi ido da ido, Ka masa bayanin nan.
Sai mu kai 12 dare. Na je na zauna da gani sai Allah sai shi, muka yi mai bayani.
Amma
Ya ce to wannan abu ne mai kyau, a kawo mutumin nan.
Bari ya je gaba. Na'am.
Kana ji? Wannan takardun da na nuna maka da komai na kaiwa president domin in tabbatar, president ya ce min wannan signature sa ce kuma shi ya bayar. Saboda haka lalle wannan mutum a kawo shi ya zo. So bayan mutumin nan ya zo ta sirri, na shigo da shi as my driver, har na je da shi Villa, na gaya wa mai girma shugaban kasa muna tare.
Wato a matsayin direban ka.
Yawwa, daga baya sai president ya ce to ba sai na shigo da shi ba, kawai in karɓo takardun zo in mai bayani. Ya ban duk takardunsa na mai bayani da duka agreement da ya yi da NIPOST da tun farko, da research da ya yi, da copyright da ya yi akan 50 naira stamp duty, dan kada ma wani ya kwafan mai ko makamancin haka, da duk endorsement da Attorney General Malami ya yi a office ɗin shi, aka endorsement ɗin shi da komai, ya bani na nuna mai. Da kuma ya ce mun eh, shi ya yi appointing ɗinsa, me yasa baya aikin? Na ce to kaji kaji. Sai ce to yanzu me ya kamata a yi a binciki wannan abu? Sai ya ce da ni to mu je a yi kwamiti. Ya bani dama in kawo amintattun mutane da na yadda da su, in zo a yi kwamiti, rubuto masa memo in kawo mai.
Shi shugaban ƙasa kenan?
Shi mai girma shugaban ƙasa.
Na'am.
Saboda haka sai ya ce da ni in rubuto masa memo. Ni kuma saboda na san halin rayuwa, sai na ki amfani da letterhead ɗina na House of Rep, domin in na amfani da House ya zama House issue. Sai na ɗau plain paper, sai na rubuta mai memo, ka ganta.
Na'am.
Ka ganta?
Eh, ƙwarai, ga ta, mun ga heading abin nan, na'am.
Ka ji me aka ce a ciki?
Karanto mana, honorable, da yake abin nan.
Za ka
Yau sai Presidential Committee to reconcile and recover all stamp duties revenue from banks and other financial institutions into a single stamp duty central account from 2013 to date for Mr. President monitoring and control. Da na rubuto president, na rubuto, sai aka yi terms and reference na wannan kwamiti. Farko dai na rubuta mai membobi guda bakwai, ka gansu.
Eh, karanto mana sunansu.
Sai na ɗauko shi wannan Adekoya mai School of Banking Honors, tunda shi ya zo da wannan magana, shi yake da experience akan abun. Sai na ba president shawara, sai to a sa shi a chairman. Tunda ni ba da experience, shi yake da shi. Sai president ce to ka zama sakatare. Da ni ya ce in zama chairman, na ce za a yi ta surutu, ina dan majalisa. Sai ce to ka zama sakatare. Sai na zama sakatare. Sai aka ɗauko Chief Justice of the Federation, sai na sa shi a matsayin judicial advisor. Idan akwai wani advisor, saboda akwai jihohi suna da kesa-kesai na stamp duty a kotuna.
Lokacin Justice Ibrahim Tanko ne kenan?
A'a, shi wannan.
Na'am, na yanzu, na'am.
An naɗa shi lokacin ba a yi confirming ɗin shi ba. Sai aka saka shi, ana bai fi kwanaki a yi confirming ɗin shi ba, sai aka saka shi. Da aka saka shi, sai na saka ita Minister of Finance, tunda harkar kuɗi ce, sai na sa ta.
Na'am, ita ma memba ce.
Eh, ita mai member ce. Sai na ɗauko kuma DG SS, sai na saka shi a member. Sai na sako akwai wani deputy director general na NIA, ya yi ritaya, shi ya kamata ya zama NIA boss saboda ba ya da kowa, Emmanuel Okapo, mutum ne mai aƙida, mai experience, very intellectual. An sai na ɗauko shi na sa shi shi ma member.
Eh, wato National Intelligence Agency ko NIA.
Yawwa, deputy director general, sai na ɗauko shi na sa shi. Sai na ɗauko CP Muhammad Wakili Singam. Sai shi ma na sa shi member. Da na kai wa president ya karanta, yana ganin director SS ya ce to alhamdulillah, kaga wannan da kasa, duk wanda na ba appointment a Najeriya ba wanda ne da shi sai shi. Ba wanda na amincewa irinsa. So ka je ka samai, kada a yi aiki da kowa, ku yi aiki da kai da shi.
Lokacin Bichi ne?
A yanzu eh, ya ce da ma'aikatarsa, ai shine yana daga cikin memba din. Ya ce na gamsu da ban yadda da shi kaɗai na yadda da shi, Magaji Yusuf Bichi, na amince mai, ka je ka samai ku yi aiki tare.
Naji.
Kuma ya baka office a wurin su, kai preparing duk abin da kuke buƙata na aiki, minista ta baku.
Tunda tana cikin ku. Saboda haka ya karanta terms and reference. Terms and reference din shine investigating all stamp duty recover from banks.
Ya ɗan ƙara makalewa, editor.
Za mu so mu ji in Kazaure ya dawo, me yasa wannan yaƙin shi kaɗai ke EFCC duk? To EFCC me yasa shi?
Sauran members ɗin, musamman ma sauran members ɗin committee ɗin.
Na sauran members
Duk ba masu
Eh, ai zan so ai yanzu tambayar da na so mai in ya da, editor, shine, na'am.
Amma dai wannan ɗaukewa ba daga wajena ba ne, daga wajen ku ne.
Daga wajen ka ne, honorable. Connection ɗin Ingila ka ce daga wajen mu ne?
To ai abun ya ban mamaki. Saboda haka abun da ya ba mutane tsoro shine a cikin terms of reference din shine na huɗu, exercising the power of detention of any person or group of person that violate the presidential directives on this assignment. So da ƙarshe bayan an gama, da president ya gama karantawa, sai wannan.
Na'am, dan tsaya tsaya, dan so nake dama in ga me shi Buhari ya ce. Edita, me ka gani a rubuce?
Approved. Approved.
Approved.
1 ga watan 9.
Sa hannun wane ne?
Eh.
Ka gani?
1 ga watan 9
Sa hannun shugaban ƙasa ko?
Ka gani?
Eh, na'am, mun gani ƙwarai da gaske.
To sai ya approving wannan kwamiti, sai ya ce mu tafi wurin DG. Muna zuwa kuma DG ya ba mu office a hawa na huɗu kusa da office ɗin shi. Ya tattaro mana team of investigation da team of komai.
DG na SSS kenan.
Aka haɗa mu mana team na aiki.
Na ce DG din na SS kake magana, na 'yan sandan farin kaya?
Eh, DG na SS. Ya ba mu office a can kusa da office ɗin shi a cikin ma'aikatarsa, kuma ya ba mu kayan aiki, ya kuma haɗa mu da tsaro, aka ba ciyaman tsaro, aka ban tsaro, aka kuma zo aka kirawo State House Counsel, ya zo ya inauguration ɗinmu, oath of secrecy.
Waye?
State House Counsel.
Ok, State House Counsel shi ya zo ya rantsar da ku.
Ya zo ya rantsar da mu. Ya zo ya rantsar da mu, muka ci gaba, muka fara aiki. Bayan mun fara aikin nan
Lokacin rantsarwa, Singam ya je gurin rantsarwa?
Singam ya je, kowa ya zo.
Ministar kuɗi ta je?
Ita minista bata zo wurin rantsuwa ba, amma daga baya ta zo.
Sauran mambobi duk sun je.
Kowa ya zo. Banda shi CJN, saboda shi dama ba member ba ne, judicial advisor ne.
Advisor ne, na'am.
Eh, domin in ka duba a wurin members da aka zo kansa, shi sai aka sa judicial.
Na'am, bari gashi nan ina ƙoƙarin zooming
Ba member.
Honorable Gudaji.
Na'am.
Shi sai aka sa judicial.
Judicial, na'am.
Honorable.
Ka gani?
Eh, na gani ƙwarai da gaske.
Me yasa wannan yaƙin da wannan fafutukar da kake ta yi kan a samu
Abun da yasa abun ina son gaya maka ne, abun da yasa haku Jafar, abun da yasa haku kuka ji. Na farko, ni ne sakatare na wannan kwamitin. Duk wata takarda da ake rubutawa, ka ganta, ka gane ta haidar namu, ka gane ta haidar namu.
Ga Tambarin shugaban ƙasa, ga tutar Najeriya.
Ka gani?
Kazaure.
Office of the President, ka gani?
Haka.
Honorable.
To wannan letterhead ɗinmu, ni ne
Honorable. Shi gaji tambayarsa.
Ka saurara ka ji, ni ne sakatare na wannan kwamiti. Duk wata takarda a hannuna take.
Abin nan, honorable.
Kuma direct ni nake mu'amala da kowa ana cikin wannan aikin, kuma ni ne nake mu'amala da shugaban kasa direct. Kuma ni ne nake da access da shi, kuma ya ce duk sati ni zan dinga zuwa ina mai bayani na update na abin da ake ciki ta ɓangaren DSS. Kuma dama wannan kullum suna haɗuwa da DG.
Honorable
Amma ta ɓangaren kwamiti ni zan dinga zuwa ina masa bayani. Saboda haka ni nake zuwa ina masa bayani. Abin da ya sa haku kuka ji blocking ɗina da aka hana ni in je in ci gaba da mai bayani, na ba da sati 3, aka yi wata ɗaya, 30 days progressive report da zan je in kai mai, aka hana ni in kai mishi. Na ƙara ɗan uwana ne protocol, domin ya gaya mun wa nake so ya haɗa ni da shi, wanda duk sanda nake buƙatar zuwa ya kawo ni. Sai na ga cewar ɗan uwana shi yake kawo ni, bai kamata in canja shi ba. Sai na gaya mai protocol Kazaure shi yake kawo ni.
Kazaure.
Sai ya ce to a kirawo shi da aka ji.
Kafin ka je wannan maganar.
Shi DG na SSS Yusuf Bichi, ka ce tare har ya ba office a ma'aikatar shi.
Na'am.
Kuma ka ce yana zuwa ya ga shugaban ƙasa kullum. Me zai hana shi ka ce masa ya gaya wa shugaban ƙasa, ko shi ma ya bar harkar fafutukar sai an ga an daidaita abubuwan na stamp duty?
Ya faɗa wa shugaban ƙasa ga abin da ke faruwa, shugaban ƙasa ya ce mai ya je ya ci gaba da wannan aiki, kowa ya kuma ya bincike shi. Shi yasa kaga an kai ga binciken kowa.
Shi me yasa bai sa shugaban ƙasa ya ganka ba, tunda shi yana ganin shugaban ƙasa kullum?
Eh, baya da iko. Shi ma appointment ake mai booking. Abin ya wuce yadda kake tunani.
To amma su waye suke hana ka ganin shugaban ƙasa?
Shi kansa akwai san da aka ji, shi kansa akwai sanda yana so ya ga president. Ana gaya mai president.
Su waye suke yin wannan abin na tattarewa ɗin nan?
Eh, bari in ya dawo sai ya ansa ma tambayan nan. Malam Abba ya dan samu matsala na internet din shi. Shi honorable, kana ji, yana ma tunanin ko daga gurinmu ne, connection ɗinmu ne yake da matsala. Ina ga yana da ƙarfin gwiwa sosai akan internet ɗin shi.
Ya sha magani yana kwance ko makamancin haka.
Wato honorable, kana jin mu yanzu? Yauwa, ka ce wato
Ba na jin daga waje, ba daga waje na ba ne, ba a kira na, sai an kira ni ne, ba kira na aka yi ba, an kira ni kadai za ta katse, ba wanda ya kira ni kuma.
To DG, ka ce DG kan shi wata yana neman appointment, sai a ce shugaban kasa ba shi da lafiya, ba zai iya ganin
Wani lokacin misali ana iya gaya mai ko ya sha magani ko makamancin haka, sannan ba aikinsa ba ne person, dole akwai schedule na ganin president, ko watakila yana da appointment da kai da wani da wancan daga minti kaza zuwa kaza, 15 15 minute, 30 30 minute, dole sai an nemi mai lokacin da president yake free. To an ga dama ba sai ba a ga dama ba, kaga ba za a bashi lokaci ba.
Honorable Barista Abba Hikima ya ce wai suwa suke hana ka ganin shi?
Kulama mai magana da yawun shugaban kasa Garba Shehu ya ce an soke kwamitin.
Eh, za mu dawo kan wannan.
Ya ba da sanarwa kan wannan. To baka tunanin
Ya fito yadda na nuna maka signature ta shugaban kasa yanzu yayi kwamitin, ya fito ya nuna maka signature shugaban kasa ya soke.
A ai yawanci da ke shine mai magana da yawun shugaban
kasa. Shine mai magana da yawun shi.
To ƙarya yayi wa shugaban kasa, ni na faɗa ma yau a media, ƙarya aka yi wa shugaban kasa, domin shugaban kasa daga baya ya kira mu, ya kira DG, ya ce bai san maganar ba, mu je mu ci gaba da aiki. Kuma har yanzu kwamitin me yana aiki, maganar da nake maka wannan.
To honorable, wai suwa kake zargin suna tare ka daga ganin shugaban kasa? Tambayar Barista Abba Hikima kenan.
Eh, to ni ai na gaya maka dan uwana da ke gurin Lawan Kazaure, shi yake shi na ce shugaban kasa aka kirawo shi baya nan, shugaban kasa ya ce zai faɗa mai da safe, kuma na tabbata ya faɗa mai. Shi yake kai ni dama, shi ne kuma nake kira in zo, kuma president ya ce in gaya mai every week zan dinga zuwa. Shi ya ce da ni no, ba zan ga president ba, sai dai rubuto a kwamitance mu zo da yan kwamiti, shi ma sai an nemi approval. Ni ko president ya in dinga zuwa ni kadai ina briefing din shi.
Honorable, baya saboda so nake mai maganan nan dalla dalla. Yanzu an kafa kwamiti, daraktan SSS ka ce ya baku office a headquarter 'yan sandan farin kaya.
Ba na ce ba ya ba mu office, muna aiki.
Eh, an rantsar da ku. So nake ka gaya min ya kuka yi aikin binciken nan, har da Singam aka yi binciken nan?
Bincike already ai president ya ce mu yi su yi bincike SS.
Ok, ba ku kuka yi bincike ba, SS ne suka yi bincike?
Ai team aka yi na investigators. OC investigation, OC legal, OC operation, OC wancan OC aka yi mana.
Ku me aikin ku? Committee.
Aka ba mu office, shi mu aikin mu shine Adekoya will provide the information available to him. Ya ba wa committee. Committee ya ba wa DSS, su kuma su moving into investigation.
Haka.
Saboda haka suna
Kun tara bayanan, kun bayar?
A lokacin da abin da ya faru, bari nuna maka wata takarda da Central Bank ta rubuto mini. Da shi Emefiele ya rubuto mun direct to me. Address to me directly.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Ka ganta.
Naji. Editor, za ka iya karanto mana me ta ce?
An yi addressing ga sakatare na kwamitin Presidential Committee on Reconciliation and Recoveries of all Stamp Duties.
Kaga editor kenan, in dai wannan daga CBN ta fito, CBN ma sun san da kwamitin, sun yi recognizing kwamitin kenan.
An yi
Eh, gashi dai aka ce "Attention Honorable Muhammad Gudaji Kazaure", ka gani?
Ka gani haka, sun yi recognizing din shi.
Sannan a ƙarshe kaga signature wace ce?
Signature wace ce?
Godwin
Emefiele CON.
Emefiele.
To, na'am, na'am.
To ai ba mu ga content ba, honorable.
Me take cewa amma?
Eh, me suka ce a letter? Ba mu ga me letter take cewa. A Kuma za a iya gane me
Abin da ya faru. Kana ji na?
Amma honorable, idan akwai wani abu da yake official secret ne, kada ka nuna mana.
Gaskiya ne. Abin da ya faru, an rubuto mun bayan na gayyaci shi deputy CBN gwamna a kwamiti ya zo ya mana bayani cewar mun yi inviting ɗin shi da deputies governors ɗin shi su appearing a DSS headquarter in our office. So sai kamar hankalinsa sai dan tashi. So bayan sun tafi, shugaban kasa ya tafi United Nations, sai suka yi meeting a can. Sai aka yi convincing, yawa, sai aka yi convincing cewa to a yanke hukunci, tunda shi baya so ya honoring invitation dina, a sa SGF ya suspending kwamitin yadda shi kuma zai samu dama kada ya zo. Sai aka sa SGF ya rubuto min wannan takardai. Ita ce wadda Jafar ke magana wai an dakatar.
Wanda Garba Shehu ya faɗa kenan? Malam Garba Shehu.
Gashi daga president.
Ka ganta?
Eh. Me aka rubuta? Ɗan ɗaga mu ga heading ɗin.
Eh, an ce wato presidential consent To the approval to constitute a committee to reconcile and recover all stamp duties revenue from banks and other financial institutions into a single stamp duty central account.
Presidential consent.
Wato kaman abin nan a yana ɗan dishi-dishi.
Ne. To wannan takardar da ita kenan an maye gurbin kwamitin ku ne, tunda wannan takardar tana magana ne cewa an kafa wani kwamitin.
Abinda aka ce, directing the suspension of the said committee activities.
A'a, rescission ne ba suspension ba, honorable.
Directing the Ba wai
Dan ɗaga mana, ɗaga mana mu karanta.
Eh, honorable, daga abin da muka gani mun ga decision ne to resign.
A'a, karanta mana, Malam Abba, ga content ɗin nan.
A ƙarshe za ka duba umarnin. Directing the suspension of the said committee activities.
Suspension gashi nan.
Haka. Na'am.
An sami rashin harmony tsakanin heading din da content din.
Ka gane?
Ba a samu ba.
Dan yi sama Dan yi sama mu gani, mu ga, mu sake
Ni ina ga.
Ka
Idan aka ce an yi resigning abu, ai an
Sun riga sun yi activities din ai, ka gane?
Eh, gaskiya abin da na lura, an yi setting aside kwamitin.
Da aka ji.
Kamar an rushe kwamitin ne.
Da aka ji
To shi ne
In an ce an rushe kuma, me yasa za a ce kuma directing the suspension of the said committee activities, ba wai direction of the suspension of the committee ba?
Eh, an ce a dakatar da ayyukan da kuke yi ne
A'a.
Ayyukan da kwamiti ke yi domin a samu damar da Emefiele zai rubuto min takarda ya fakaice.
a
Sannan abin da nake so ku gane, SGF da yake mai wayo ne, sai ya ki sa hannu. Kaga wanda ya sa hannu.
Na'am. Bari bari mu ga wanda ya sa hannu.
Duba ka gani. Abun kunya.
Dr. Wani ne?
Wani special advisor.
Dr. Habiba M. Lawan.
Habiba M. Lawal.
Senior advisor to Mr.
Special advisor to Mr. President on Policy and Coordination.
President on coordination.
Na'am.
Office of the
Me ya shafi special advisor to the president office in SGF?
To ma ai kaga takardar da mu dai ka nuna mana, shugaban kasa ne da kanshi ya sa hannu a takardar kafa kwamitin. To kuma yanzu special advisor ce ta sa hannu akan suspension.
Special advisor da ce ta dakatar da mu. To kaji inda magana take. Sannan na biyu,
Amma president yana dama ya delegating powers ɗinsa to anybody ai.
Ya aka ji.
Eh, kawai dai A nan ba a ce delegating power aka yi ba.
Ai ba a ce delegating ba.
Signing ba.
Wato
Duba ka ga abun kunya na ƙarshe.
Na'am.
Copy to who ka gani?
Bari mu gani. CC to wane ne?
Chief Justice of Nigeria.
Chief Justice, Honorable Minister of Finance, DG SSS, Executive Chairman EFCC.
Shikenan.
Na gani.
Haka.
Shikenan. Kaga an yi copy to Central Bank. Akwai copy to Central Bank gwamno?
A babu, babu.
Babu.
To da Central Bank gwamno ya rubuto mun letter, sai da ya reference ɗinta. Saboda shi yasa aka yi ta.
Eh, a letter sai reference cewa an dakatar da activities ɗinku lokacin da kuka gayyace shi, ya ce an dakatar da ku.
A'a, gashi abin da ya ce da ni. Abin da ya ce, ce mun yayi, "I write to acknowledge the receipt of your letter dated September 26 inviting the governor and the deputy Central Bank of Nigeria As well as managing director and the CEO of Money Deposit Bank to a meeting on the above subject.
Abin nan.
However, we regret to inform you that we are constrained to honor this invitation as a result of a letter reference SGF 45/X2/208 dated September 2022 from the Office of the Secretary to the Government of the Federation, conveying Mr. President directives suspending the activities of the committee to reconcile and recover all stamp duty and other financial institution into single treasury account. Please accept the assurance of my esteemed regard, Godwin Emefiele. Saboda haka in abin da zaka duba, ya aka yi quoting din reference na letter da ba a copy to him ba?
Kuma me date
Maybe an gaya masa.
Me tambayar?
Me date da ke cikin ta?
Abin nan, Honorable Kazaure, magana da nake so na yi, duka waɗannan abubuwan duka.
Eh? Kai Already kai Jafar, ina so ka dinga magana da sani cewar 'yan Najeriya already sun saka a zargi cewar wannan mutumin ta ƙarƙashin ƙasa ko cabal ko mutanensa ana aika ma wani abu.
Ah, ah.
Ah.
Ina gaya ma wannan gaskiya.
Ai Allah yana gani ni.
Saboda ni da haka ji da ni ina faɗa ne akan gaskiya, ni ina faɗa ne akan gaskiya, akan amana, akan rayuwata, na sadaukar da rayuwata dan ƙasan nan, dan mutuncin ƙasan nan, saboda an wayi gari albashin da za a biya ma'aikata a federal government 70% sai an ci bashi. Gwamnati ba ta da kuɗin albashin ma'aikata, ba wani aiki ba, ana cin bashi, kuma gwamnati kuɗin gwamnati ake ranta gwamnati. Shi yasa na fito na sadaukar da rayuwata, kai kuma kana attacking. Ina sadaukar da rayuwata akan talaka, kai kuma ka fito kana attacking dina.
Honorable, shi yasa muka baka dama ka zo ka yi bayanin nan.
Abin da muke so ka fahimta, Bulama, abin da muke so ya fahimta, wallahi akwai tambayoyin da ya kamata a ce mun yi masa, kuma akwai kurakurai da muka gani a cikin takardun da ka kawo, amma saboda muna so mu baka fili ka baje gaskiyar da kake tunanin kana da ita akan, kuma ba wanda ya ce ba a
Ai ka faɗi kuskure mana da takardar da ka gani ana, ai ba ni na kirkire ta ba.
Eh, editor, an akwai wata tambaya, kaga ai wato daman
Wannan signature ta Buhari kwaikwaya ta nayi.
Ina a takardar nan ina
Wannan kwaikwaya, Bulama, kwaikwaya ne wannan.
To
Cewa aka a bincike a takarda ko?
ba zan iya sani ba. Na'am.
Kwaikwaya ne.
Ba cewa ta an sata ba ai ko?
Eh.
A ta kwamitin da aka kwaikwaya ne, in kwaikwaya ne ana tana an kama ni.
Ina so
A'a, ai ka san, honorable, dan sauke, ka san abu ɗaya da editor ina gani da kai duka mun
A'a malam, kai fa bidiyo kadai ka saki ka gudu, bidiyo kadai ka saki, kuma bidiyon nan kana da sahihancin ta ka gudu, domin ni ko na saki takardu ban gudu ba, ban gudu ba, ko ina ban je ba.
Da Allah kar mu shiga Da editor, bari mu dawo kan magana.
To aka dan majalisa ne.
Ba ni da immunity, ba ni da immunity, ba ni da immunity.
Honorable, kana ji na? Kana ji na, honorable?
Najeriya ce fa.
Dan yi haƙuri, honorable, kana ji na? Kana ji na?
Abinda an yi ka nuna, kai abinda aka yi fa, abinda aka yi ka nuna, amma ke aka nemi a nemi rayuwarka ka gudu.
Wato abin nan, Kazaure, mun gayyace ka ne dan ba wai dan mu tozarta ka ba, ka fahimta, ba dan mu yi musu ba. Wallahi idan da ba na son in kaurace shirin yau, ka fahimta, saboda I have nothing, ban da wani abu akan ka wallahi. Abin da muke magana, dan jarida ni haƙƙi ne a kaina, ni ma idan na ga wani abu da nake kokonto akan shi, na gaya wa jama'a cewa akwai kokonto akan kaza. Maganar da na yi, ban karyata an ce wai babu kwamiti ko babu kaza ko ba a yi tura letter ba ko ba a sata a CBN. Har misalai na kawo, na ce ba irin satar da ba a yi. Har EFCC, na ce a shafi na Facebook, na ce ko EFCC tana da wato badakalar da CBN gwamna yi. Na faɗi wannan kirikiri. Sai ce to, amma maganar da ake 89 trillion naira ta wuce hankali. Duk fa kan wannan ne fa ni ba abin da nake magana.
Ai kai da kai wannan maganar 89 trillion ta wuce hankali, ni kuma ina nuna maka an rubuta wa shugaban kasa, an rubuta wa shugaban kasa da minista wannan takardar da invoice, da invoice, da invoice na kuɗin na 89 trillion din gashi, gashi 89 trillion din gashi.
Ina yake?
Dan yi zooming.
Bari mu yi zooming.
Bulama, sai ka yi zooming mun gani ko?
Eh, ai gashi nan na mai da shi shine babba.
Wannan wata takarda ce amma.
Na?
Charges din da aka yi ne kowace shekara.
Da aka haɗa su.
89 trillion din muke nema.
Duba, duba nan kasa, zaka ga nan kasa akwai 13 trillion 700 billion and 4. Nan kasa kuma akwai 76 trillion. In ka hada su, sune za su baka daidai da abun da ake nema, 89 trillion, wanda su ne a rubuce a nan gurin. Ga claiming ɗin nan, gashi 89 trillion, ga 89.
Wace takarda ce wannan?
Same su waye ya
Ga 89 trillion nan.
Wannan wace takarda ce, daga ina ta fito, honorable?
Shine ai.
Waye same
Ita wannan takarda shi wancan School of Banking Honors da aka ba aiki.
To, ai
shi ya rubuta wa honorable minister of finance, gashi nan ya kai office ɗinta, gashi nan an yi receiving. School of Banking Honors.
Yes, me
Amma ai na ɗauka ka ce ba su bari an yi aikin ba. Ba wannan ba ita bace makarantar Adekoya wanda aka hana shi aikin?
Da shi ne ya yi claiming wannan kuɗi da suka yi acquiring daga wancan lokaci, saboda suna bin aikinsa, ba a soke kamfaninsa ba, an dai hana shi access, ya bi hanyoyi suna ci gaba da aikinsu da ma'aikata a bankuna, da yana da forensic auditors da suke aiki, yana bin abun. Abun da zai baka mamaki shine ya rubuta wa federal
In na fahimce ka, honorable, 89 trillion ɗin nan da'awar Adekoya ce, kuɗin da shi Adekoya ya haɗa ne, abin da yake cewa an karɓa ne ko?
Abin da ya aka yi lissafi a cikin da suke shiga secret account na CBN guda uku.
Eh, shi Adekoya ne ya yi lissafin ko?
Yawa, daga 2014, bayan wannan mutumin ya zo, a lissafin shi ending of 2013 zuwa 2020 shine wannan kuɗin suka yi acquiring.
Wato
Kuma abin da nake so ka gane.
Ni ina so masu sauraro su fahimta ne, honorable, in ba mu yi dalla dalla ba za su gane ba. Wato wannan lissafin 89 trillion din, shi Adekoya ne ya lissafa da a wadda yake kenan da invoice din da ya tura a gwamnati.
Su wannan kamfani da shugaban kasa ya naɗa su yi bincike, da suka fara bincike a NIBSS, suka kafa mutanensu, aka ba su office a office ɗin SGF, aka ba su security a lokacin, suka fara bincikensu, suna bincike, suna bincike. Akwai abun da kamar yadda ka faɗa, akwai sirri, akwai software waɗanda suka yi mounting a wasu wurare da suke kallon transaction daga office ɗinsu a Lagos a cikin sirri, waɗanda duk transaction da ake yi da abubuwa da ake suna kallo between banks and NIBSS and Central Bank. Saboda sun kawo wani kamfani daga America wanda shi ma suka yi partner da shi, shine wannan LLC da ka gani, attribution daga America suka kawo su, suka yi da su president ya approving. Saboda haka suna wannan aiki cikin sirri. Saboda haka with confidence ya rubuta invoice to the federal government, ya yi copy to president, ya aika wa minister cewa wannan kuɗi a private investors account, ya kuma yi mentioning ɗin account ɗin da aka ɓoye kuɗaɗen a CBN, ya ce ga account ɗin inda suke, a faɗa wa CBN ta transfer kuɗin nan into the federal government. Kuma har ya claiming ɗin ma shi percent ɗin da president ya bashi 7.5% a biya shi.
7.5% ɗin nan, eh, naji.
A biya shi.
Eh, wato
Saboda haka kaga inda ya claiming ɗin 7.5% ɗin a jiki.
Bulama.
Yace a baya 7.5% din shi kamar yadda aka yi mai approving. So wannan wannan takardar, kana ji?
Honorable. Akwai maganar da ake cewa
Honorable, dan saurari, dan saurari.
Ya Saurara, saurara ka ji da Allah, Jafar, Jafar, minti ɗaya da Allah, ya haƙuri, minti ɗaya.
To.
In dai har mutum zai rubuta wannan takardar ya aika wa shugaban kasa da banki, ai da minister of finance, ya claiming wannan kuɗin, bai gudu ba, bai je ko ina ba, ya zauna yana tunanin in Central Bank ta ce ƙarya yake, ta kai shi kotu.
Jabal. Bulama.
Yau tun 2000, tun 2021 aka yi receiving letter nan, June, gashi ka duba, June 2021, babu wanda ya iya kai shi kotu ya kalubalanci wannan tun kan a san kwamitin mu zai zo, tun kafin a san kwamitin mu zai zo.
Amma honorable, me yasa wani zai kai shi kotu? Shine ai in ba a biya shi ba zai kai kotu ya ce ya cancanci wannan kuɗi kuma ba a biya shi ba. Misali
Ya tafi ya tafi ya je ya tafi kotu, ya tafi kotu, yana kotu. Lokacin da na haɗu da shi, aka ba shi shawara shugaban ƙasa zai yi kwamiti mu yi bincike ya ji, amma ya janye wannan kisa-kisai na kotu.
Naji.
Saboda haka aka ya janye.
To bari, Jafar ya so ya ma tambaya, ka ce ya baka minti 1. Jafar.
To, ina jin sa.
Tambayar da nake so na yi mashi. Ana magana gaba ɗaya banking assets na Najeriya da kuɗin da ke cikin banki da gine-ginensu da motocinsu da komai nasu bai kai 50 trillion ba na naira. Kuma kana maganar akwai, kaje kaga wani account da akwai 89 trillion, fiye da kuɗin da suke cikin banki da gine-ginen da ke bankin da motocin da ke bankin da ribar da komai da komai. Ta ya aka yi haka?
Alhamdulillah. Abin da ya faru shine kuɗin nan ba a suna taruwa ne babu wanda ya sani. Na ɗaya kenan. Na biyu, ita da kanta Central Bank Ta ce
Ina suke taruwa? Ina ake ajiye su? Ina ne ake ajiye su?
Da haka ji, ita da kanta Central Bank ta ce ta ranta wa bankuna 23 trillion as 2000. Ina da takarda da aka yi releasing, Central Bank loan to banks hit 23 trillion. Ɗaya kenan. Na biyu, total equity na Central Bank of Nigeria is 0.3 trillion. Total equity nasu is 0.3 trillion, amma sun ranta wa bankuna 23 trillion. Ina suka same su? Ɗaya kenan. Na biyu, sun ranta wa federal government 13 trillion. Kudin nan da aka kai Senate aka ce a approving, da Senate suka tambaya da mu ina aka ranta wannan kuɗin, aka ce daga Central Bank, kusan 22 trillion.
Ba sacewa aka yi ba kenan.
Tsaya dai ka ji, idan tsaya ka ji, tsaya ka ji, idan har Central Bank za ta ranta 23 trillion da kuma ranta 22 trillion to federal government, in ka haɗa su zai baka 45 trillion. Idan har federal in Central Bank za ta ranta wannan
Wayyo, ya makale a gaba mai ma'ana kuma.
Eh, ina ga zai dawo abin nan. Nasiru, na ji kamar kana so ka yi magana ɗazu.
Eh, ina so in yi magana cewa kamata mu samu lokaci mu ƙara gayyato Gudaji Kazaure. Domin lokaci yanzu ya riga ya
Akwai maganganu da yawa bakinsa gaskiya.
Minti 30 da muka bashi ya riga ya yi kaɗan a ce an baje
A dama awa 1 muka bashi kuma, amma ina ga awa ɗayan ma yayi ai.
45 trillion.
Amma akwai bayanai masu muhimmanci a bakinsa.
Honorable, kiran ka ake da yawa haka.
Wallahi ban san.
To honorable, ina ga ya ƙara makalewa.
Eh, ina ga sai mu dan ba da ɗan lokaci mu gani ko zai dawo. Abin da ina ganin, kamar yadda Nasiru kake magana, ni da shawara ta shine mutane dai suna biye da mu, da mu ɗan ƙara ɗan lokaci kaɗan sai mu yanke, ba sai mun sake gayyatarsa ba.
Me yake faruwa? Ina so nuna maka takardu ne waɗanda inda kana ji na?
Na'am, yanzu mun fara jin ka, honorable.
So babu yadda za a yi mutumin da yake da total equity of 0.3 trillion, idan ba kuɗaɗen da yake caza ba ana ɓoyewa, har ya samu kadara da zai iya wadda ba ta cikin budget ɗinmu na National Assembly. Wannan bashin kana ga an kawo National Assembly ma ba mu san da shi ba. Baya cikin budget ɗinsu, wanda baya cikin Appropriation Act, baya cikin komai. Sannan CBN me take saidawa da za ta ranta wannan kuɗi? Saboda haka wannan 89 trillion da kake inkari, wanda zai ranta 45 trillion, to nawa gare shi? Shi nawa gare shi?
Honorable, ai ɗan majalisa ne Honorable Gudaji. Ai majalisa tana da kwamiti mai kula da CBN. Su me suke yi?
Wannan kwamiti mai kula da CBN, lokacin da aka zo aka yi zaɓen speaker, kan ai announcing din kwamiti, sai shi Godwin Emefiele sai ya kawo member representing his constituency, wanda local government din su ɗaya, gidansu ɗaya. Sai ya zo dan PDP, sai ya zo ya ba da kuɗi, kwamitin da ba taɓa ba opposition ba, sai aka ba kaninsa. Shine chairman House Committee on Banking and Currency, Victor Nwokolo.
A honorable, shi Hafizu ne ba, ƙauyen su ne ɗaya ko?
Shi Hafizu Eh?
Ƙauyen su ne ɗaya, ba gidansu ɗaya ba ko?
Ƙauyen eh, kace ƙauyen su ɗaya, gidansu ɗaya kenan.
Na'am, naji.
Sannan dan me yasa zai ɗauko mutum, ya ɗauko shi ya kawo ɗan ƙauyen su ya bincike shi, misali ɗan garin su, a wannan sensitive position?
Na'am.
So Hafizu shi aka ba deputy
Wa aka ba kuɗin, honorable?
Kana ka gane?
Na'am.
Wa aka ba
So ya sai ya kai, bari gaya ma, ba National Assembly ba, duk wani wanda ka sani a Najeriya wannan mutumin ya saye shi saboda ya fi gwamnati kuɗi.
To, honorable, akwai maganar kai ma an baka loan ɗin biliyan 1.5. Ya maganar take?
Na?
Akwai maganar kai ma an baka loan ɗin biliyan 1.5, ya maganar take?
An bani loan da ni da Hafizu tun lokacin da ake ba da loan ɗin.
Wani Hafizu?
Shi deputy chairman da muka yi wannan interview da Zahardini. Deputy chairman, shi deputy, yawa, shi ne deputy chairman House Committee on Banking and Currency. Akwai lokacin da shi ya same ni. Kuma ni an gaya min ina buƙata in zo in karɓa.
Nawa aka ce aka baka?
Lokacin 1.8 billion. Kuma ana ba da kuɗin nan.
Ni naira
Ana badawa babu collateral.
Kake zargin ni na karɓi wani abu? Ni da
A'a, Bari ya kai mu.
Kana ji na? Ka tsaya an gama mana. Da aka bani wannan loan din, Bulama. Sai na gaya musu cewa bani da control ni akan kuɗi, duk kuɗi na rabo wa mutane nake. Idan aka saka wannan kuɗi account ɗina, zan zo in rabar da su, wata rana a zo a ɗaure ni. Saboda haka bani da buƙata.
Sai ka ki karɓa.
Don haka da Allah ya sa na karɓi wannan kuɗin, da ban yi san wannan magana yau da nake ba.
To shi wanda kace an baku tare ya karɓa? Nawa ya karɓa kuma?
Ni da shi, billahi lazi ba zan mai sharri ba, na rantsa da girman Alqur'ani, ni da shi ya gaya mun ya karɓa.
Nawa?
Ko 2 ne, ina ji 2 billion.
Mutum ɗaya 2 billion.
Wa ai ina gaya maka, in ka ji wannan manya-manyan namu abin da aka ba su, abin ba zai sai za ka fita da gudu.
To amma ranka
Honorable, kana magana akan kuka, wato budget ɗin CBN ya yi ta ninkawa cikin shekarun nan, yi mana bayani yaya abin yake.
Kuma bari in gaya maka ma, wanda suka zo suka zake din suka zama spokesperson suna ta kare CBN, in ba dan Allah ya sa Jafar Jafar baya Najeriya ba, da yin ce har da shi su ma saura ka dan fito in faɗi inda aka ba su loan ɗin, har Allah ɗin nuna.
Dukkan
Su waɗanda suke cewa an rushe kwamitin ka kenan?
Ina dai gaya maka waɗanda ne, ina dai gaya maka ne waɗanda na ce suka zo suna ta kwakwazo, wasu an ba su loan ɗin.
Dan Allah ka fallasa, za mu buga.
No, abin da nake so in gaya maka.
Ya ce dan Allah ka bashi labarin, zai buga a Daily Nigerian.
Wallahi za mu buga.
Bari, ba dan a cikin wannan wayar. Kana ji na?
Ina jin ka, muna jin ka.
Na rantsa da girman Alkur'ani. Duk mutumin da CBN ta ba loan, ina da shi a rubuce. Ba wai mutum ɗaya ba, duka wanda aka ba loan a Najeriya, da gwamnoni, da kamfanoni, da individual, da kowa. Billahi la ilaha illa huwa, ina da shi a rubuce.
Haka. To yanzu
Da wanda aka ba da wanda
kwamitin majalisa mai kula da CBN siye shi aka yi, shi yasa baya bincike akan CBN?
A don mutanen da 2019 da muka zo budget ɗinsu
Wayo.
Eh, sai ya dawo.
Akwai maganganu a bakin honorable.
Akwai maganganu, ka gane?
Akwai maganganu, shi yasa nake roƙon da za mu samu lokaci, inda shi Gudaji zai amince, gaskiya mu ƙara dawo da shi mu tattauna akan waɗannan abubuwa. Domin abubuwan da na lura gaskiya sun shafi.
Kuma shi abin da bai fahimta ba, ba wai ba wanda duk Najeriya yake cewa ba badakala a Central Bank of Nigeria. Ko Jafar Jafar abin da yake faɗa ba kenan. Dama adadin ne ake ganin kamar yayi yawa.
And 20 billion ne budget ɗin CBN. Washe ka gane budget ɗin cikin shekara ɗaya da suka kawo budget bana, da suka kawo budget bara 1.3 trillion, ai an tambaye shi ya kasa magana. Bana sai suka kawo 2.4 trillion budget ɗin CBN, kuma sai ya ba da biliyan 1 a raba wa 'yan kwamitin. Sai shi ciyaman ɗin ya ba su miliyan 10 10. A nan aka fara rigima, a nan na jiyo da rigima ta balle.
Ka ce budget ɗin CBN trillion 2 ne da biliyan 400?
2.4 trillion, ba sa printing, ba sa komai, haka suke kashe kuɗin, kuma ba bincike, domin kaninsa ne ɗan garinsu, ba a bincikensa, ba a isa a bincike shi ba.
Shekaru 3 da suka wuce nawa ne budget ɗinsu?
520 billion.
Ok, daga biliyan 500 ya koma triliyan 1, daga triliyan 1 ya koma triliyan 2 da kusan rabi yanzu kenan?
Da kusan rabi. Kuma bari gaya maka wani sirri, a cikin 'yan majalisa mu 360, ba na jin za a samu mutum 40 da suka san wannan budget ɗin.
To kai ya kai ka sani?
Saboda ina appropriation, an lulluɓo kuɗin an kawo appropriation. Shi da yake mutumin kirki ne, chairman appropriation Muktar Betara, sai ya ce a kira CBN ya zo ya mai bayani. Ba zai yi appropriating din 2.4 trillion babu dalili ba, bai san me aka yi da su ba, me za a yi da su. Lallai a kira shi ya mai bayani, shi ba zai appropriating wannan kuɗin, sun yawa. Sai leadership na National Assembly suka kira shi, suka ce, "Malam, kawai ka sa shi a budget." Suka taka mai burki, shikenan ya sa a budget ya shiru.
Na'am. Honorable, ka ce shugaba Buhari ya ce duk sati ka dinga zuwa kana bashi bayani. Mako nawa kai kana zuwa kafin a dakatar da kai?
To ai ran da na attempted din zan zo in fara kawo progress report na kwana 30, daga lokacin aka tare ni.
Ok, baka samu ka gan shi ko so ɗaya ba bayan an kafa kwamitin an fara?
Ban samu na gan shi ba, sai dai kawai lokacin da aka ce an yi dakatar da mu, wannan takardar da na nuna muku, wani gwamna mai kishi ya tafi ya samu ya ce, "Ya aka yi kai kwamiti aka ce ka dakatar?" Ya ce wallahi bai san maganar ba. Sai ya ce to ka kira.
Cewa shi bai san maganar dakatarwa ba.
Sai ya ce bai san maganar ba, saboda haka sai take sai ya kira DG ya ce ya zo. Sai ya ce, "Ya aka yi inda zan na dakatar da kwamiti? Ai na gaya wa Gudaji, domin ya gaya mun kada mu yadda wani ya ba mu takarda ya ce ya dakatar da mu in ba shi ya kira mu ba. Ya gaya mun ni da shi.
Sai dai yanzu wato zargin da kake kuɗin da Buhari aka yi, aka ki barin shi ya san ma abin da ake ciki kenan.
Abin da ya faru kenan, domin in dai zan gan shi yadda ya yadda cewa bana ba zan mai karya ba, sama da shekara da shekaru tun 2002 da nake tare da shi, ya san halina, ya kuma yadda da inganci na, ya san cewar in dai zan zo in gaya mai magana gaskiya ce. To wasu ne suka fuskanci in dai ba ina zuwa, watakila abin zai shafe su, saboda shi ba sani ba sabo ne. In dai an kawo mai hujja, ko ɗansa ne, zai ce a je a bincike shi.
Honorable, me zaka ce akan masu cewa waɗannan maganganun naka sambatu ne kawai saboda baka samu tiket ɗin APC na takara ba?
To ai a Kazaure Emirate dama ni ne ran APC. Wallahi ko ɗar ban taɓa tunani ba, kuma ga ban dawo majalisa ba sai dai na mutu. Sai dai in Allah ya wani kadari na Ubangiji. Saboda dama ni ne ranta a Kazaure Emirate. Ni in kaga mutum da 50,000 an taimaka mai a siyasar nan a shekara 8, ko kaga wani banyan rijiyoyi ko ayyuka ko gine-gine, din ni ne kayana, ni nake taimakawa mutane a Kazaure Emirate. Ka kirawo duk wanda ka sani, zai gaya maka ni ne ran wannan jam'iyya, wannan masarautai.
To saboda haka a yau me yasa APC Kazaure Emirate din kuma ta yi primary suka faɗi?
Ba primary aka yi na faɗi ba, ai ba wanda ya isa ai primary in faɗi. Ba za a iya kada ni a firamare ba. Delegate aka rubuto mutum 50 50 kowace local government. Gwamna ya ce a yi delegate ɗin nan, kada a faɗa mun suwaye, kuma ya ba ciyaman ɗin Kazaure local government dama ya yi delegate ɗin, kuma shi takara yake da ni. Saboda haka sai ya saka ƴan uwan shi, danginsa, matan kannansa da sauransu. Saboda haka da aka zo primary election din, sai aka ɗauke primary election din da inda ake yi shekara da shekaru, sai aka mai da primary election din cikin sakatariya. Yana local government chairman sakatariya, aka mai da primary office din shi, aka sa jami'an tsaro a ƙofa, suka hana kowa shiga. Dan majalisar da aka ji, dan majalisar jiha da ya zo shiga ana primary din shi, sai da chairman din ya sa aka fasa mai baki. Saboda haka aka yi abin da aka ga dama. Ni kuma da na ga haka, ba na son fitina, ina da magoya bayana, sai na juya na tafi, na tafiya ta gida, ban ma jira an gama ba, dan ni ina ji ina bacci ma aka yi announcing cewar
Akwai tambayar da Allah da nake son masa in ya dire.
Eh, ai ni ma na fi so ku yi tambayar, ba na so ni kaɗai in yi ta tambaya. Kuma ina ganin za lokaci mana, kawai minti 12 sai mu tsaya da ƙarfe 9:30 kenan, 10:30 a Najeriya ina
10:30 kenan.
Mun ƙara lokacin da yawa.
Eh, yayi tsawo da yawa, amma dai maimakon mu sake gayyato tunda muna da wasu abubuwan ne.
An kada ni, wallahi ina bacci a Kano, na tafi Kano.
Honorable ya dan yanki.
Kana bacci aka ce an kada kai, honorable?
Ina bacci aka yi waya an kada ni. Wallahi ban taba tunanin in je kotu ba. Kuma ai 20 da aka ji 2011 ma a CPC ni na ci zaɓe aka ƙwace, lokacin ba kadirida. Ni na ci zaɓe aka ƙwace mun, ko ban je kotu ba, na ce na barwa Allah.
Na san lokacin.
2011.
Me tambayar ka?
Akwai wata tambaya, honorable. Akwai waɗanda suke tunanin cewa wai saboda waɗanda ke gefen shugaban ƙasa sun fara ɗan alamun tattare ka, ba sa so ka ga shugaban ƙasa. Akwai ina ganin da ka masa ko na ƙarshe ne, an ce sai da ka saka takardun a cikin wandonka ka ɓoye su don kar su gani, haka ne?
A'a, wannan shi ya faɗa mun da kansa, ya ce in zan zo in dinga sa sa aljihu, in na gani in sa sa aljihu, in zan dawo mai da su in zo mai da su aljihu na. Shi ya gaya mun da kansa.
Su ma sun fi ƙarfinsa kenan?
To, Allahu a'lamu, ni dai shi ya gaya mun saboda sirri, domin wannan kwamitin in banda an yi blocking dina har za a kama na kamawa, a ƙwace na kwacewa, da ba za ku sani ba wallahi, sai in an fara kama kame. Blocking dina da aka yi, frustrating dina da aka yi, yasa na fito media.
Wannan me yasa kai ɗaya ne kake wannan rigimar? Kai kaɗai, ba EFCC, ba
Ina Singam? Kaga Singam ai shi ma an san shi da gaskiya, kuma ka ce memban kwamitin.
Na ji daɗin wannan tambayar tashi. EFCC mun rubuta musu takarda dan guri, dan saboda wuri da na binciko maka ita, cewar su ma muna so su kawo mana report, domin shi Adekoya ya rubuta wa EFCC petition akan wannan kuɗin kafin ya kai wa gwamnati. Ya kai wa EFCC cewar wannan kuɗin sun yi acquiring kaza, a yi bincike, kan ya rubuta wa gwamnati 89 trillion ɗin nan. EFCC da suka yi bincike ba su fito da wannan report ba har yau. So mun rubuta musu da aka yi wannan kwamitin su ba mu wannan report na bincike da suka yi. Sannan mun aika wa office ɗin Malami, wannan kwamiti da kaji a shi Garba, wannan Shehu wannan.
Garba Shehu. Malam Garba Shehu.
Malam Garba Shehu ya yi magana an yi kwamitin tun 2020 aka inauguration kwamitin. Mun ce su ma interministerial committee ne, su kawo mana report. Mun rubuta wa, yanzu haka in yana ji na, shi mai girma ministan shari'a ya sani, mun rubuta mai takarda guda uku. Mun rubuta wa EFCC, muka ce muna son report akan binciken da suka yi, domin president ya ce har su mu karɓi report ɗinsu mu haɗa a bincika gaba ɗaya. Ba wanda ya rubuto mana.
To honorable, in na fahimce ka,
Bankuna 27, bankuna 27 mun rubuta musu takarda. Shi Adekoya ya kawo worksheet na yadda kuɗin suka yi acquiring, ya ce kowane banki su filling su dawo mana da shi. Amma ƙarshe sai Central Bank ta kwafi wani reply ta basu. Duka banki 27 suka kawo mana reply iri ɗaya, same pattern of rubutu, bambancin kawai letter headed da sunan direct MDs, amma iri ɗaya suka kawo mana, inda zaka san ba su aka yi suka kwafa.
Wato honorable, in na fahimce ka, triliyan 89 nan da kake magana, zargi kuke sun bata, kuke so ku yi bincike, kuma shugaban ƙasa ya ba ku dama ku yi, amma an hana ku binciken.
Shi completely wanda ya zo ya claiming ɗin kuɗin nan, shi ba ma caye zargi ba, shi caye yana kira da gwamnati ta ɗauko wannan kuɗin kai tsaye a gaya wa babban banki kawai su sa wannan kuɗi a account.
a gurin ku Amma
Shi ba wai zargi yake ba.
Eh, amma a matsayin ku na kwamiti ai ba ku bincika kun tabbatar da maganarsa ba ko?
Mu based on takaddun da muka gani na sirri, wanda ba lalle ba ne, ai na ce maka muna da takardu sama da kashi 80 daga cikin 100 wanda ba mu saki ba. Muna jiran wani ya je kotu ko wani ya ja rigima da mu ko makamancin haka, wanda za mu fito da beyond reasonable doubt abin da muke da shi. Saboda haka shi wannan takaddun yana da madogara da ta sa ya rubuta wannan abun, ko je zobe ba. Mu kuma ganin wannan muka gamsu cewar lalle wannan kuɗi sun yi acquiring. Kuma tare ni da aka dinga yi, dan me za a tare mu inda gaskiya? Ai ciki da gaskiya wuka ba ta huda.
Honorable, ka ce kun gamsu, kai da duka members ɗin kwamitin duka kun gamsu kenan yanzu?
A to, ai mun gamsu, ka san su members na kwamiti.
Sun gamsu, shi ma zai yadda cewa dubu miliyan triliyan 89 babu su?
To, shi sun gam a matsayinsa na ɗan sanda ba zai iya gaya maka haka ba, saboda magana ta gaskiya, tun lokacin da aka turo mana takarda, kuma ita mai girma minista ba ta ba da kuɗi, bata ba kwamitin kuɗi ba kamar yadda aka umarta. Ni nake ɗaukar ɗawainiyarsa in ya zo Abuja, hotel ɗinsa, motocinsa, kwaramniyarsa da komai ni nake yi. So lokacin da ya ga an rubuto mana wannan takardar ta cewa yin suspension, sai ya yi mamaki. So daga lokacin sai ya tafi. Daga baya na kira shi na gaya masa cewar shugaban ƙasa ya ce bai dakatar da mu ba, amma ganin haka sai muka daina amfani da letter headed ɗin namu, sai aka koma amfani da na DSS, kamar yadda shugaban ƙasa ya kira DG ya bayi umarni. Sai aka ci gaba da bincike. Don haka wannan kiran da muka yi wa gwamnan babban banki da ya ƙi zuwa, sai muka sake rubuta mai da letter headed na DSS. Kuma da ya zo mun yi niyyar mu tsare shi a ranar, mun yi detaining ɗin shi awoyi. Saboda haka shi Emefiele.
Amma honorable Gudaji, yanzu akwai, in ka kula a kwanakin baya su DSS suna ta farautar shi Emefiele, kamar yadda wasu bayanan sirri suka nuna. Shin kana ga ko yana da alaka da wannan aikin kwamitin naku?
Yana da alaka da aikin namu, domin a cikin binciken da suke na wannan aikin namu suka hango Wasu loan loan da ya ba wasu ƙungiyoyi waɗanda ba su da gaskiya. Saboda haka daga cikin abin da aka fito aka faɗa muku na wai suna zargi, ai laifuffukan da yawa aka faɗi ɗaya, amma major aikin wannan aikin namu shine suke yi.
Honorable, a wace jam'iyya kake takara yanzu?
Ina da African Democratic Congress.
Na'am.
ADC.
To a zaɓen shugaban ƙasa wa kake yi?
To ni a zaɓen shugaban ƙasa, wanda ya neme ni, ya nemi gudunmawata, Bola Asiwaju Tinubu shi ya neme ni. Shi ya neme ni, ya kira ni, mun zauna da shi a ɗaki, daga ni sai Allah sai shi, mun yi maganganu. Tun da wannan abun ya taso ma yana bibbina, yana tambaya ta, saboda yana ganin shi da bakinsa ya gaya
mun. Ta ita ce, ya san maganar?
Shi da bakinsa ya gaya mun ya san da wannan kuɗin a Central Bank tun sama da shekara 4 da suka wuce. Ya san suna taruwa, ni da shi ya gaya mini. Ya ce ya san da kuɗin.
Me ya ce maka zai yi idan shi ya ci?
Ya ce mun ko da a ce ba a yi wani abu ba, idan ya ci wannan kwamitin nawa zai ƙara mai ƙarfi, kuma cikin ikon Allah za a taimaka a binciko dukiyar al'umma, a biya bashin Najeriya, a yi musu aiki da ita. Barantana ma ina sa ran
Buhari, me kake so?
Ba sacewa aka yi ba kenan, honorable?
Na?
Ba sace su ba kenan, kuɗin dai suna nan dai, abin nan kawai wasu ne ba a yi an ba.
Ai ba wai sacewa ba, ai wasu an mai da su mallakar wasu, kuma sai aka ba da bashi. Ai ba wai an ba da bashi da sunan kuɗin na gwamnati ba ne. An ba da bashi da sunan kuɗin na investors ne. Kamar yadda na gaya ma, idan kuɗin daga secret account suka shiga I&E window market suka zama dala, sun zama na investors. Daga nan ake laundering ɗinsu, daga nan ake ba da loan, daga nan ake abin da aka ga dama. Wasu ma a tura African Development Bank, daga nan a kuma sa African Development Bank ɗin su ba wasu bankuna loan nasu, su dawo kuɗin. Kamar yadda Titans Bank cikin shekara 2 suna da jari da komai na 650 miliyan naira, ko biliyan ba su da ita shekara ɗaya.
Saura minti 4, in ya zo kaga kawai saƙon shi na ga Buhari da federal government din ya kamata mu ɗauka kawai. Sai ya Ala Abba, kai dai yau zuwa kai kawai ka zauna, ba ka yi tambayoyi ba, kuma na san kana da tambayoyi da yawa.
Dama ba space ne.
A kamar ya ba space? Na yi ta cewa ai tambaya kuma ka ce ba space?
Gaskiya wannan yawan katsewar da service
Last year suka yi declaring cewa da shekara a cikin shekara ɗaya daga wannan biliyan 3, bana sai suka ce suna da tiriliyan 3 da wani ɗigo, kuma only two branch, Lagos, Abuja, branch biyu kawai gare su, amma suka bankin shekara 2 ko 3 shine ya sai Union Bank, kuma ya fito ya ce daga wannan biliyan 3 cikin shekara ɗaya kuɗin sun zama tiriliyan 3.7. Saboda haka Titans Trust.
Nawaye bankin?
In ka bi diddigi, ka bi diddigi, at the end of the time zaka duba na Emefiele ne.
Amma dai ba binciken kwamitin ka ba ne ya tabbatar da haka, wani rago.
Binciken sirri ne ya nuna na, tunda muna tare da jami'an tsaro. A komai zan faɗa a nan ba.
Eh, to so kake gaje DSS ne suka baka wannan bayanin kenan?
Ai akwai, na gaya maka yanzu haka akwai information da DSS ba su da shi, ni nake faɗa. Yanzu wannan issue ɗin kuɗi. Wannan daga ƙasar waje aka kawo mana shi, ka gan su kuɗin Najeriya da aka yanka. Tsofaffin kuɗi ne, tsofaffin kuɗi ne aka yi wa fenti, ba a printing sababbin kuɗi ba.
Subhanallah, amma me a ina ka samu wannan bayanin?
Kuma aka cire wajen tiriliyan 2 da wani abu. Kuma saboda an ga babu kuɗi, saboda an ga aka ji, saboda an ga babu kuɗin, sai aka ce duk mutumin da ya zo da cash banki ba za a maida mai ba, saboda babu kuɗin musanyawai, ba su kai ba. Sannan aka ce sai dai buɗe account.
Me madogara ka akan wannan bayani?
Ga madogara ta, gashi kuɗin 2022 kowanne ka duba man kai kallo. Akwai bambanci? In akwai bambanci zan baka naira miliyan 1 in ban da fenti.
Honorable, abin nan, Barista Abba Hikima ya ce yana da tambayoyi. Ban so a ce lokaci ya ƙure haka ba, amma inda zai shigar da tambayoyin shi ko a gurguje ne. Saboda na ga mutane sun damu da maganan nan, kuma kwara mu kwalkwale a gama a tashi.
Bula mu da Allah ka ce duk mutane kowa ya je ya nemi sabuwar naira da tsohuwa. In ya nema sai ya bambance wacce ce. In akwai bambanci, duk wanda ya nuna min bambanci banda kala zan bayi naira miliyan 1. Kai zan turo ka bashi ko a ina ke a Najeriya.
To biliyan 1 da
A bambanci, akwai bambancin launi ne.
Da miliyan
Wancan fara ce.
Ai na ce banda ina ce banda fenti, banda kala da aka canja. In akwai bambancin digon biro.
Ka shigar da tambayoyinka.
Honorable, so nake tambaya in ji cewa ka taɓa samun wata barazana a cikin wannan abu da ake ta yi, ko kuma an taɓa ƙoƙarin baka wani cin hanci tunda ake wannan abu?
Kamar yadda muka faɗa tun farko, an yi ƙoƙarin a bani wani abu, ban yadda ba, kuma ana barazana da rayuwata, ana ba da contract a min illa da makamancin haka. Kuma ni na yadda da Allah, kuma na yadda ina yi dan Allah, kuma na san Allah zai kare ni. Kuma ina zaune ba ni da kuɗin motoci masu silke, amma yanzu haka bayan Allah da suke kishi, motoci masu silke biyu aka aiko min kyauta. Kuma already dama SSS sun bani snipers mota biyu, suna bi na duk inda zana a duniya, suna gadi na. Kuma ina tafiya a cikin
Honorable, ka ce an yi ƙoƙarin baka wani abu, me aka yi ƙoƙarin baka, kuma waye ƙoƙarin baka?
Eh, to wannan kuma sirri ne.
To yanzu ni dan jarida daban da wanda zai kare ni, ban da snipers, ban da mota mai silke.
To ya zai zauna?
Ya zan yi in ban gudu ba?
Abin nan, barista, sai wace tambaya kuma?
Ko kuma wataƙila, amma Jafar, tun da guda biyu aka bashi, ko zai baka ɗaya?
Eh, ban guda sai in dawo.
Sai ka dawo ba?
Eh, ya dan makale, amma barista, dan Allah ka yi tambayoyinka. Ni na so kowa ya yi tambaya, na ga an yi shiru, shi yasa na yi ta tambaya.
Amma 10:30 ta yi gaskiya.
Amma dai ina tabbatar, billahi la ilaha illa huwa, Jafar, ni da kai ba inda zan yi.
Ah?
Eh.
Kamar yaya?
Allah, ba inda zan yi.
Ba shi da mota
mai dan majalisa ne, shi yasa kake wannan magana.
Na rantse da Allah, Bulama, babu inda zani, saboda aini duk wanda ya san dan Kano ne ni, a lungun Dalaga, dutsen Dalaga gidan ubana. Kuma ubana mazaunin Kano ne sama da shekara 50, ubana mazaunin Kano ne. Kuma ina tabbatar maka da duk wani kulle-kulle a kama mutum babu dalili, a tsorata shi a wancan, an mun training ɗinsa, na training tu. Saboda haka bana tsoron wani kullewa ko wani abu. Iyakaci in gaskiya ta zo zan tsaya akan ta, kuma wallahi ba inda zan yi.
Barista, wace ce tambayar ka ta gaba?
Za ta ɗan ɗauki lokaci. Ina so in ji cewa kaga tunda misali kamar shi honorable yana ganin kamar suspension ne ba decision ba ne.
Malam, ba sai ka ɗan matsa kusa da microphone ɗin wayar.
Eh.
Okay, ana ji na yanzu?
Na'am, ina jin ka.
Yawa, kamar ina so in ji cewa ko a cikin sauran members ɗin committee din akwai wanda yake da wannan belief din da yake da shi akan cewa shugaban kasa bai soke su ba, wani ne kawai ya rubuta abun. Sannan kuma in akwai, mai su suke wa tunda ba one man committee ba ne, ai committee ne na mutane da dama.
Kana ji?
Na'am.
So wannan shine magana ta gaskiya. Abu ɗaya nake kawai.
Ka ji tambayar Abba Hikima ba, barista, maimaita tambayar ka.
Abba, me kace?
Tambayar da nake, honorable, nace tunda committee ne aka yi da mambobi a ciki, kuma ko ne da mukamansa, sannan kuma kamar yadda ka faɗa ba soke ku aka yi ba, dakatar da ku aka yi. Shi ma dakatarwar muna ganin, kana ganin cewa ba shugaban kasa ba ne ba, wani ne kawai je ya rubuta ya kawo. Misali, a cikin sauran mambobin kwamitin nan akwai wanda yake da irin wannan tunanin akan cewa ba a soke ku ba? Idan kuma akwai, me yake yi akai? Me yake akan ci gaba da mandate da aka baku na ƙoƙarin recovery ɗin nan?
Shine na gaya maka, duk wani mutum da ka gani a wannan kwamitin ne na kawo shi. Ni na kawo shi, kowaye.
Ba sauran wani mutum yanzu a kwamitin din?
Ka ji ɗaya?
Eh, amma kamar ciyaman ɗinku, me yasa ba a ganin shi a kafafen yaɗa labarai, shi yana bayani yadda kake yi?
A already chairman shi daga baya an Malami ya yi complain cewar shi ne yake da School of Banking Honors, yana beneficiary ne shi on stamp duty, bai kamata ya zama chairman ba. Saboda haka ya sauri sai ya rubuta resignation, sai ya ritaya.
To sai aka bawa.
Da ya ritaya sai nake acting chairman, saboda ba mu ga president ya naɗa wani ba. Ni ne sakatare kuma ni nake acting chairman. Shi yasa nake da wannan power da ni kaɗai nake magana.
Kuma yanzu bayan kai ba wani sauran active member da yake na, honorable, na fahimce ka.
Eh, sauran
Ga DG, ga DG SS yana aiki. Akwai mai aiki in ba dan shi ba ma ai da babu kwamitin, da ya rushe.
Haka.
Ga DG yana ta aiki. Ai aiki bai tsaya ba, na gaya maka su aiki bai tsaya ba, kawai DSS sai ta taking over aikin.
To amma in aiki bai tsaya ba, me yasa kai kake bankaɗe bankaɗe? Ka bari mana a gama aikin.
Eh, to abin da yasa kaga ina wannan, saboda shi shugaban kasa da ya tashi ca yayi ni zan dinga zuwa ina mai bayani, kuma duk abin da aka yi zo in masa bayani.
Saboda haka da na zo zan masa bayani, aka tokare ni, frustration, raina ya ɓaci, kowa bai so ba ne wannan baran mai. Ni kuma dama haka Allah ya yi ni, raina ya ɓaci, aka yi na ba da uzuri, na faɗi cewar a tare ni. Kafin in yi wannan abun, sai da na aika wa shi yayana protocol Kazaure test, na ce mai na bashi kwana 20, in bai bani na ga president ba, zan yi press conference kuma zan faɗa shi ya hana ni. Na faɗa mai kafin in yi. Kai kuma kwanakin ba a bani na gan shi ba kuma na yi.
Na'am. To Wata tambayar?
Wannan shine gaskiya.
A shikenan dai, amma misali kamar a bashi babu haka dai sa.
A Abin da yasa nake cewa
A go ahead. A shirye nake, in kwana na ya shirye nake, in kwana na ya shirye. Zazzabin ma ya sake ni.
Nake cewa in akwai tambaya a yi.
Zazzabin ya warke kenan.
Kana ci gaba da aiki
Zazzabin ma na ya sake ni.
Kana ji Nasiru da Abba, abin da yasa nake cewa in akwai tambaya a yi.
Honorable, kana ci gaba da aiki da yanzu?
Dan jama'a muke wannan abun, su suka yi ta cewa mu kawo shi. Yanzu haka mutum 8,000 suna kallo kai tsaye.
Haka ne.
Kaga in akwai wata tambaya a yi, dan ba za mu sake dawowa.
Gaskiya ne. To honorable, tambayar da nake so in yi shine, musamman tunda kaman kai da kace shi director DSS bai tsaya da wannan aikin wannan kwamiti ba. Kana taya shi a cikin aikin da kuke yanzu a matsayin kwamiti, ko kuma ka zama kaman break away haka, kai kadai kake naka yanzu, shi ma nashi daban yake yi?
Eh to, ai dama kamar yadda na gaya maka, shi kwamitin mu bincike yake samo bayanai, mu kuma mu kawo musu. Har yanzu
Sannan kuma akwai power da aka baku. An ba
Yanzu haka ina da sababbin bayanai da har yanzu ban ba da su ba, ka gansu nan takardu da yawa. Wanda har yanzu haka ina ta aika, ina saka musu su ma kansu DSS din one by one nake dan ba su. Domin ni ina da source ina
Honorable, a cikin powers din da shugaban kasa ya baku, akwai power na detention kamar yadda ka faɗa a cikin term of reference da aka baku. Akwai power na detention cewa kwa iya kama mutum ku daure shi, an baku wannan power.
Haka.
Kuma a maganganun ka yanzu ka faɗi cewa kwamitin ka har yanzu yana nan.
Ƙwarai kuwa.
To me zai hana ku da aikin ku kama wanda za ku kama kawai ku yi aikin ku a matsayin abu da aka baka na umarni?
To ya wanda muke so mu kama din da ya gudu.
Ok, kuma shi kadai ne yake da, shi kadai ne kuke nema a cikin wannan abun, ba wani bayan shi?
Shine root. Shine root daga shi kuma
aikin gwamnati, honorable, aikin gwamnati ba mutum ɗaya ba ne ake yi. Shi central bank governor ne, bayan shi a ƙarshen sa akwai directors, akwai deputy governors, akwai sauran dai abubuwa.
Misali, shugabannin bankuna 27 da kace sun rubuto
Ba wani mutum da
Ba a taɓa yin ba a taɓa, bari ba shi amsa, Bulama, bari ba shi amsa. Ba a taɓa yin mutum a Najeriya mai fawa da ƙarfi irin Central Bank gwamna ba, domin ba a bincikensa. Kamar yadda na gaya ma, ɗan garinsu shine chairman na kwamitinsa a majalisa, abokin shi Uba Sani shine chairman na Senate, sannan kuma shi ya zo majalisa ya sa an yi doka an mai da shi shine chairman na CBN board, shine alpha and omega. Komai da komai shine.
Mun yadda cewa duka mu mun yadda 100% cewa akwai badakala, akwai cin hanci da rashawa a Central Bank. Ni ma in gaya maka wani abu, na taɓa kama kuɗin sojoji wanda ake ba su na pension ɗinsu. Wani mutum ya je kwana da su, aka aiko su ta office ɗin wani mutum, ya zo office ɗin a matsayin na lawyer, na kama wannan abu. Ni ma na taɓa kama wurin over 50 million da aka yi na cin hanci da rashawa a Central Bank. Ba abu ne sabo ba wannan. Magana da muke yi shine, me zai hana yanzu a cikin, tunda gwamnati ba a yin gwamnati mutum ɗaya ba, zai a ce Emefiele ba ne kaɗai yake da hannu a cikin wannan badakalar. Akwai sauran mutane definitely zai aiki da su.
Shine na faɗa maka, a gwamnatin ƙasar nan ya zo ya yi dokoki, shine chairman na board of CBN a yau. Sannan ya cire kansa daga finance, an daina samun ido, Ministry of Finance ba wanda ya samun ido. Sannan ya zama independent, ba wanda yake bincikensa. Sannan ya saye kowa, daraktoci ƙarƙashinsa suke, sai abin da ya faɗa. Haka su deputy governors ɗin ba a tsallake umarninsa, haka bankuna. Saboda haka shi kaɗai ne idan muka dankai, to su kuma sauran sun zama farilla, kowa zai zo hannu.
To ai honorable, shi yanzu misali bankuna, mutum bankuna 27 da kace sun bijire muku, me yasa ba za ku kama shugabannin su ba?
Mun kira su a
Ina ga Bula mu kamata ya mu gintse shirin nan.
Mu ƙyale shi haka.
Gaskiya ya kamata mu gintse.
Eh, ƙwarai da gaske ya kamata mu gintse. Bari ya dawo.
Mun fi awa 2.
Ai mun fi ma awa 2 din ne kila muka yi. Okay.
Awa 2 da minti 7.
Ne da abin nan da minti.
Awa 2 har da minti 8 ya kamata mu.
Gaskiya ya kamata mu tsaya haka.
Ina kai sallama, Bulama.
Eh.
Kai sallama ina ga.
Bari ya dawo.
Ka ji wani wai kira yake wai a cigaba da gashi.
Za ka ina ji ko sati ba sun je.
Yawa, yanzu ka dawo.
Honorable Gudaji, lokaci ya riga ya cin mana. Kawai menene sakonka na ƙarshe ga 'yan Najeriya?
A dawo a ɗan ƙara minti 23 ya zama awa 2.5 ma. A ɗan ta daure.
To sai dai kawai mu samu lokaci sai ka dawo wata ran.
Saboda kaga likitan da zai mun allura gashi nan ya zo tun da su dakta na. Amma na ma ji na warke.
Yawwa, to ai
Eh, to alhamdulillah tun da ka warke, me yasa sakonka na ƙarshe ga 'yan Najeriya?
Me sakonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe da 'yan Najeriya shine ina buƙatar addu'arsu da kuma goyon bayansu akan wannan abu da muke, domin abin da muke so kafin mai girma shugaban ƙasa ya ba da mulki a me muke so a biya bashin da ake bin Najeriya. Duk bashin da ake magana an ciyo, a sauke shi. Sannan mu implementing budget ɗin Najeriya, a gudanar da shi babu bashi. Sannan a bar policy na National Development Goal on stamp duty and bank charges, a dinga samun kuɗin da za a dinga riƙe ƙasa. Sannan ya zamanto mun kawo dala, mun yi subsidy akan dala, an ba 'yan kasuwa a under letter of credit, an shigo da kaya, komai ya sauka a ƙasar nan kafin Buhari ya sauka. Shine burina. Kuma ina kira da 'yan Najeriya su ba mu goyon baya, a yi mana addu'a Allah ya tabbatar da wannan abu kafin mai girma shugaban ƙasa ya sauka, komai ya sauka, ya kama marasa gaskiya ya ɗaure, da na hagunyi da na damarsa da kowaye ma wanda yake cikin wannan harkar.
Honorable, budget ɗin da kuka yi approving na bana nawa ne?
To, kusan tiriliyan 20 ne.
Kuɗin nan da kake zargi an sata kenan fa, kuɗin da Najeriya za ta kashe ninki 5 kenan.
Ai abin shi ne na gaya maka, za a biya bashin duk da ake bin Najeriya. Ba mu ciyo bashin da za mu yi wannan budget ɗin ba, mu gudanar da budget ɗin kuma mu kawo dala mai subsidizing ɗinta, in ma da hali mu ɗan ƙara foreign reserve, komai ya yi normal. Sannan economic ɗin mai hausaiti, gwamnatin da za ta zo.
A cikin masu kallon mu akwai mutanen da suke da wani irin tunani. Gani suke kaman ko wani faɗa ne tsakanin Jafar Jafar da shi Gudaji Kazaure, kuma ba
Ka san abin da yasa nake jira kenan ya dawo mai addressing wannan issue sai mu rufe. Na'am, ci gaba, me suke cewa, Malam Abba?
Ka gano hanyoyin samun kuɗi.
Na'am. Honorable, ka dawo.
Eh, ni ban san wa yake kira na ba ne, kuma ni ban ga kiran na shigowa ba, da na yi blocking ɗinsa ko waye.
Haka ne.
Ko Mr. President ne?
A to, ai ana magana ne wadda ta shafi duniya gaba ɗaya, kuma ta shafi mutane suna kallo. Ya kamata a ce kowa ya kalla cikin nutsuwa, ba a yanke mutane ba. Kuma kamar yadda nake faɗa, wannan niyya tamu da muke ta ƙoƙarin yi, muna so ne domin ana ta zagin shugaban ƙasa ba da yawunsa ba. Wallahi da na zauna da shi ya ga bayanan nan, har hawaye ya yi saboda kishi, kuma ya ce a je a binciki ko ɗansa in aka samu a wannan. So daga lokacin da ya kirawo ya ce bai dakatar da mu ba, ya kirawo DG ya ce a je a ci gaba da aiki, daga lokacin da ƙara ganin girmansa.
Ka ce har yanzu mai girma shugaban kasa yana kuka? Na ɗauka daina tun da wani tun wanda ya a Chatham House ne ko a ina ne, a har yanzu yana kukan?
Wallahi ya yi kuka na ganin bashin da aka da ya ji an ce kuɗin gwamnati ake rantawa gwamnati. Abin ya shige.
Amma honorable, din haka ne, idan Garba Shehu ya fito ya ce Buhari ya ce kaza, BBC suka faɗa, jaridu suka buga, ai Buhari zai gani, da sai sauke shi in dai ba shi.
Yana aka ji yana America aka yi wannan abubuwa, yana can United Nation yana ta aikinsa, aka yi wannan maganganu, kuma daga baya ya tsawatar gaskiya. Kau ka kara jin Garba Shehu ya yi magana?
A ai tun da ya faɗa so ɗaya ya ce an rushe ku, ai bai da ya ce an dawo da ku ba, ai ba sai ya sake.
Kuma ni kuma na dawo na ce ai ba a rushe mu ba, ya dawo ya ce ƙarya nake mun, ba an rushe mu.
To
Da na saki takarda da ya kaji, da na saki takardar yadda shugaban ƙasa ya yi mu, shi ma ya kawo takarda ya ce ga sa hannun shugaban ƙasa, an rushe ku.
Haka.
To ya kawo.
Honorable, lokacin mu da yake yana tafiya, Malam Abba, menene ka gani a cikin masu saurare magana da kake?
Yawwa, abinda wasu suke gani shine suna ɗauka kamar ko shi Jafar Jafar wai goyon bayan wa'ancan mutane yake yi, ko kuma akwai wani abu tsakanin shi da shi Gudaji Kazaure ɗin.
Ana gaya mai tun farko, na ce mai ana zargin an aika mai na goro. Wannan na gaya mushi ai.
Eh, honorable.
Kana ji, honorable? Kana ji, honorable?
Ai yanzu ma Central Bank, yanzu ma intelligence
Abubuwan da Jafar Jafar yi a baya.
Nasiru, intelligence ya nuna, Nasiru, intelligence ya nuna mana Emefiele yana London yanzu haka, watakila suna tare da mutumin, ya san inda yake.
Kana ji, Kana ji, honorable?
Wallahi yana London.
So nake Kana ji, honorable?
Suna tare har Bulama kenan.
Yana London, yana London yanzu haka, yana London. Ya ɓuya, yana London.
Kana ji, honorable?
Eh.
Idan abin nan, wato abu na farko da nake so ka fahimta, kaga da ka zo nan ka yi mana bayanai ne akan bayanan da kake da su da kuma abin da ka fahimta.
Da kuma abun da ban nuna muku ba, wannan sirri ne.
Kuma abin da baka nuna mana ba. Abin da nake tabbatar maka a matsayina wanda ya san Ja'far, kuma a nan London guri ɗaya muke zaune, ya rubuta iya fahimtarsa ne. Kuma ba wai dan yana kinka ko kuma dan
A'a, ban yarda da kai ba, Bulama. Kamata ya neme ni ya ji iya ni kafin ya attacking ɗina. Ya mun uzuri, haka ya kamata ya kai ya ɗauki side. Ya kamata kafin ya ɗauki side ya neme ni. Wataƙila da na tura mai takaddun da ban ma ba kowa ba, shi na bashi.
To kaga wannan kila in bai neme ka ba, kila wannan gyara ce da zai ɗauka, amma abin da nake
Gaskiya, honorable, ba Jafar Jafar kaɗai ba, ni da kaina da aka ce 89 trillion, na duba na ga kusan kuɗin mai kuɗin duniya kenan gabaki ɗaya. Tunda magana ake ta kusan 100
Mai kuɗin duniya ya kai Najeriya, billahi la ilaha illa huwa, kuɗin sun fi 89 trillion, na rantse ma da Qur'ani.
Ai ka ce iya zuwa 2020 ne 89 trillion ɗin ko?
Kwarai kuwa.
Shekaru ukun nan da suke. Na'am, to kana ji, honorable, ni inda nake
Kai baka san cewar ka je ka yi bincike, refinery ɗin da kai in na ga refinery ɗin da Dangote yake yi, wanda suka yi investing ɗin kuɗin da ta ƙarƙashin ƙasa sai Emefiele kaɗai ya yi investing, in na ga mai ka fita da gudu. Kamar wannan magana. Abin da muke da shi a ƙasa ta da Najeriya zai yi kaji, kawai muna bin abin ne cikin sauƙi, a dai samu a gyara, a rufa kowa asiri. Kamar yanzu yadda muka ga ana shirin yi, ana so a bayi shawara ya yi resigning, ya dawo da wani abu, a bayi soft landing, abin da ake ta negotiating yanzu kenan.
To mun gode, honorable, amma akwai wani Zubairu Garabasa, dan garin ku ne Kazaure, ya ce wai a takarar gwamna wa zaka zaɓa? Ka gaya mana shugaban ƙasa. Wa kake mara baya a ɗan takarar gwamnan jihar Jigawa?
A takarar gwamna?
Eh, na.
Eh.
Ai ni a constituency na gaba ɗaya ban hana kowa ya zaɓi APC ba, ca ne kawai ranar zaɓen House of Rep a zaɓi jam'iyyata a House of Rep kaɗai.
Sauran duka APC kake yi.
Baka da ɗan takarar gwamna kenan a Jigawa?
To a yanzu dai so far kaga dai ni ina APC, aka yi mun karfa karfa, aka yi blocking ɗina, na koma nake takara a wata jam'iyya. Akwai ɗan takarar gwamna na PDP, ɗan gidan Sule Lamido, Mustapha Sule Lamido. Ƙanina ne, domin wansa amini na ne, kuma babu saya ta ce ɗana ne ta wani ɓangaren. Ya kira ni ya nemi gudunmawarsa. Sannan Dokaji, babban amininsa, Dokajin Dutse, wanda aka sauke su tare, suke tare kullum, shi ma sun kira ni sun nemi gudunmawa ta, amma
Ka ce baka hana a zaɓe APC ba.
Ban hana a zaɓi kowa ba, saboda maganar da nake maka, sai na je masarautar Kazaure, na zauna da mutane na, ba na so in wa kowa karfa karfa, kowa in ji ra'ayinsa. Wannan shine gaskiya, don ni demokaradiyya ta bana takurawa. In mutum zai zaɓi PDP, ya je ya zaɓa, in zai zaɓi APC, ya je ya zaɓa. Ni dai abin da na sani a zaɓen president da sauran zaɓuɓɓuka, na ce duk mutane in suna da buƙata su zaɓi APC, saboda asali APC nake, kuma duk mutane na APC suke. Karfa karfa aka yi mun domin ni dan CPC ne, kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari har yanzu yana APC, ba fita yi ba. Kuma dama ni shi na biyo daga APP, ANPP, CPC, muka dawo APC. Ni shi kaɗai ne mai gidana a siyasa a Najeriya, President Muhammadu Buhari. Ba ni da mai gida wanda shi. Ina tabbatar ma da wannan.
To kana ji, honorable, so nake in ginsa maganar da muka fara. Kana ji?
Ya kamata mu karkare.
Nasiru, karkarewa muke so mu yi. Na ji kamar kana da wata tambayar ne.
Saura minti 14.
Abin da nake so in karkare da shi ni, honorable, shine cewa kaga dai shirin nan mun gayyato ka ne don kai bayanan nan dalla dalla.
Gobe ma in kuna buƙata ku dawo ku gayyato ni, a shirye nake a ƙara bayani, a ta yi har kwana 3 ha warware komai.
Saurare ni, honorable. To mu hudun nan da kaga muna gabatar da shirin nan duka sai da muka yadda. Jafar kanshi yana so a gayyato ka, shi yasa mu da a ce misali mu uku muka ce a gayyato ka, Jafar ya ce kar a gayyato ka, da ba za mu iya gayyato ka ba. Shi yasa
A to abun naku Jafar ne yake controlling kenan.
A'a, mu huɗu ne muke tattauna muke shirin nan.
Ana nufin cewa Kowa yana da say.
Unanimous agreement muke yi kafin mu gayyato wani kowa ne.
Okay, to.
Har kan shi Jafar yana so ka zo ka yi bayanin nan, shi yasa aka zo aka yi bayanin nan.
A to amma yan kura ake yi, uku tarin jayi ɗaya.
Eh, ai ba irin naku na majalisa muke yi ba, tunda mu dukan mu abokai ne, muna da fahimtar juna, mukan yadda akan abu. Kawai Sakon da nake so in baka shine cewa wato Jafar ba yana kin aikin da kake yi bane kuma.
Gaskiya ne. A kana so ka gaya mini Jafar ba yana kin aiki na bane, kuma yana iya shi ya ƙara bada goyon baya a nemo ni a tattauna.
Yawwa, abin da nake so in gaya ma kenan.
Na yadda, duk da ya gamsu da wannan, shine ai na gaya maka shi laifinsa guda ɗaya.
Ka gamsu da wannan.
Shi yasa na faɗa maka da haka ji laifinsa guda ɗaya kawai da bai neme ni ba kafin ya ɗau side.
Haka.
Ni ban ɗau side ba.
Kuma kuma billahi lazi ka san wani abu Bulama.
Yanzu ma bai ɗau side ba. Yanzu ma bai ɗau side ba.
Na'am.
Baka taba ganin mutum a duniya wanda bai taba kwana da wani a zuciyarsa ba iri na.
Na'am.
Billahi lazi la ilaha illa huwa, ban taba awa ɗaya wani mutum a duniya bai taba min laifin da ya taba awa ɗaya a zuciyata ba.
To Allah ya bamu irin wannan zuciyar.
Wallahi.
Gaskiya wannan ba baiwa bace.
Bacci nake da munshari, ana ta nema na za a kashe ni, ni kuma bacci nake da munshari, matata tana mun massage.
To wai me wannan didim, ranka dai, me wannan didim ɗin da ake faɗa ne? Wai didim ne ko
Daga ni sai kayan aiki na, ka gansu kusa da ni.
To Nasiru yanzu Abba ne ya hana tafiya. Me didib wai?
Wai me
Can ma ga dogaye can guda biyu, ka san mafarauci.
A hada dogaye?
A nan kyamara ce ka ganin nan, ina ganin gida na 20 kuma baya duk SS ne sun zagaye ni, duk wanda ya zo har mutum zai yi.
To amma Ba wanda fa aka ba dama ya riƙe pistol sai da presidential permit. Ka da presidential permit na riƙe pistol?
Certificate approval aka bani, certificate gare ni direct daga presidency.
Kuma shine kake cewa Jafar ya zauna a Najeriya saboda kai kana da bindiga, kana da SS.
A yau ai ni albishirin ka, dama can ni tun kan wannan gwamnatin kowa ya san mafarauci ne ni, ina da su. Ina da su.
Ba kai ban kada ban kada ba.
Tunda akwai lokacin da bindiga ta harbi yatsuna, kuna da labari a media, har ta cire mun yatsu ga yana a kafata.
Yo, ai mu muka yi labarin, ka tuna labarin ku?
Gashi dai, gashi kana kallo, gashi kafata ba yatsu biyu.
Haka, Allahu akbar, haka.
To, saboda haka dama can ina da bindiga, mafarauci ne ni, Sambisa ba inda ban sani ba, Camp Zero sai in yi sati kafin Boko Haram. Nin nan yankin Maiduguri da kake gani, Bulama, mahaifiyata Kanuri ce, ko a Hausa ba ta ji sosai.
Naji, na'am.
Babana ne ba Fulatani dan Kazaure.
Naji.
Mama na Kanuri ce.
Lallai an yi haɗin gambiza.
Saboda haka duk yankin nan da ka gani na Yobe, su Babban Gida, su dajin Fika, su Gaidam, su ina ne, su ko ina, su duka dajikan Bama da ina ne, wala ba inda ban sani ba.
Dajin Gashuwa fa?
Duka nan ba inda ban sani ba, har Yunusari, Yusufari, Yunusari, ya ka ji Yunusari, Yunusari, Yusufarin, abin da ya zagayo har Kujari, ya tsallake ta Bimari, ba inda ban sani ba anan. Ba inda ban sani ba.
Sosai wannan.
Ba mamaki kana da wata tambaya kenan in haka ne, honorable. Tambaya gare ka shi sa baka jin tsoro.
Eh, kila kana da tambaya ne. Kaga honorable, in kana so Jafar ya dawo, sai ka turo masa motar nan mai silke guda ɗaya.
Guda shi
A in faɗa mai tambaya ta?
Eh.
In faɗa mai tambayar tawa?
Eh, tambaya ga ya masa.
San manzan Allah nake a zuciyata, kuma ina salati 1000, ina salati 1000 kullum.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ina mafarki da ya Rasulullahi yana ce mun amincin Allah ya tabbata a gare ka kullum.
Masha
San annabi ne, duk wani abu san annabi ne yasa nake yi.
Dan Allah ka mun addu'a, honorable, dan Allah ka mun addu'a yau.
Duk farin jinin nan. Wallahi farin jinin nan da ka gani, da farin jinin nan da ɗaukakan nan duka, wallahi san manzan Allah ne kawo ta. Wallahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To dan Allah ka mun addu'a yau, ina neman addu'a gurinka.
Ba wai ibada nake yi, ba wani ibada bace nake nafi kowa ko wani abu. San tsabar san ma'aiki ne, sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
To muna neman addu'a, muna bara addu'a.
Da na ji dugu da na ji dugu dugu sai in tafi Madina. Yanzu nan in ba don wannan dan zaɓen ba, ana yin zaɓe February, in Allah so ya yarda, 25, 27, 8, ko na ci ko ban ci ba zan manne. In je in yi gaisuwa wajen ƙarshen ƙarshe. In na je wajen ƙarshen ƙarshe, in dawo in yi dawafi, in yi addu'a saboda Kurdawa, in dawo in ci gaba. Na gama da uwata da ubana lafiya. Shikenan, ba ruwa, ba na tsoron kowa wallahi.
To honorable, in kana so Jafar ya dawo, na ce ka turo masa mota mai silke ɗaya da bindigogi uku da kuɗi ko miliyan 500 ma a waɗanda ka tara.
Yo ai ni ina baka ji ba ko wancan satin na ce na ba kowane banki daga Central Bank zuwa kowane banki, duk mutumin da ya fito Ya kawo naira miliyan 10 a account na mallake ta a Najeriya. Na ce kada Allah ya ba abin da nake nema. Miliyan 10 wallahi ban ajiye ta ba, ko a gidana ko a banki. Babu ita wallahi.
Honorable.
Na rantse da girman Qur'ani.
An ce fa albashinku da allowance allowance ɗinku yana da yawa sosai.
Shine
Wallahi albashi na 600,000 da wani abu ake ban saboda car loan da waye da waye, 613,000. Yanzu ne da na gama biyan car loan da furniture allowance ake albashin ya tafi 800, ya dawo cikin yan watannin nan na ƙarshe. Sai allowance ɗina da ake bani miliyan 8 ta office, ita kuma wannan a
Miliyan 8
ko iya Kazaure local government ba za ta iya biya mun bukatun mutane ba, domin list na duk wata ina ba mutum 600 ko wani abu.
Na'am. Miliyan 8 ɗin office duk wata ake baka miliyan 8 ɗin? Ake
Eh, shi ne ce muka ba sa isa, iya mazaɓu huɗu kaɗai nake ɗauka duk wata. Wannan mazaɓu in ba mutum ɗari ɗari ɗari, dan masu ɗan asibiti, masu ɗan kuɗin makaranta, ɗan masu buƙatar injin ban ruwa, katanga wani ta faɗi, siminti. Haka nake yi da kuɗin aikin da nake da su kenan. Duk wanda yake ji na daga mazaɓata zai gaya ma wannan.
Kuma baka karɓan kamo-kamon majalisa.
Ban taɓa karɓa ba, ban taɓa ci da iyalina da naira ɗaya ta haramun ba wallahi.
Na'am. Allah Allah Allah.
Kawai na yarda da Allah na.
To, edita, tunda ya yanke, kaga yanzu dole sai mu tsaya a nan. A madadin, wato ban san ko akwai wani mai sako na ƙarshe ba. Edita, akwai wanda suke tambaya me yasa ba a ga Atiku yau ba, Alhaji Atiku Abubakar. Dama jiya mun yi magana cewa in ba mu same shi ba za a ga mu da wani shirin daban. Kuma na san kun yi magana da su kwanaki 3 da suka wuce, amma mun yi ta neman su su tabbatar
Ka sauke Kazaure tun da mun abin nan.
Eh, haka, bari in sauke shi.
Amma a gobe idan zan tafi campaign.
Hello.
Yanzu haka abun da ke yanzu haka ƙarshen ta pounds din da ke account din Jafar Jafar in ya convert into naira ya fi ni kuɗi wallahi.
To, honorable, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Kuma inda wani ƙarin bayani watanni masu zuwa ko makonni masu zuwa sai ka dawo in Allah yadda mu ci gaba da tattaunawa. Amma yanzu muna matuƙar godiyan samun lokaci da kai ka zo muka tattauna, kuma muna fatan wato Allah ya fito da gaskiya duk inda take. Mu muna
To ina nemo wa Jafar afuwa 'yan Najeriya da kada su zarge shi da wani abu tun da an warware komai.
Yawa, kuma kai ma ka janye zargin ka.
Godiya nake.
Ni ma na dan janye
Kai na dan janye.
Ko ya dan janye, bai janye gaba ɗaya.
Bai janye gaba ɗaya.
Yanzu kaga honorable ya ga mana cewa zargin da yake yi dama dan ba a warware da shi ba ne.
Eh, to abin nan
Tunda an shirya ya janye.
Eh, haka. Abin nan, edita, kana jin mu yanzu? Kuna jina ba?
Yes.
Yawa, na ce to kaga abin nan.
Gina, amma sai in ya dawo kan halayen ta.
Na ce wancan mun ce inda mun samu mai girma Atiku, Alhaji Atiku Abubakar zai shigo, ba mu samu tabbacin shi ba, shi yasa bai shigo ba. Kuma kamar yadda muka sanar jiya, ni da Nasiru mun yi ta neman Mejo Hamza Al-Mustapha, ba mu same shi ba. In akwai na kusa da shi da suke jin mu, ƙofar mu a buɗe take, in yana so ya shigo mu tattauna da shi. Haka kuma na takarar gwamnoni, idan muka wato tabbatar da wa muke ganin zai shigo, in Allah yarda za ku ji sanarwa ko kwana ɗaya kafin ranar ko kuma ranar. Amma yanzu lokacin mu ya riga ya yi. Na ga honorable yana ta ƙoƙarin dawowa ne, ko yana da wani sako ne na ƙarshe, honorable?
Eh, sakona na ƙarshe, wannan gwagwarmayar da nake yi.
Kafin honorable shigo, akwai Malam Aminu Ringin, ɗan takarar NNPP a jihar Jigawa da bai sami shigowa wancan satin ba.
Haka.
So yana ta ƙoƙari, idan har akwai dama to sai a sanar da su da wuri, sai mu ba su dama.
Eh, to mun samu dama sai mu ba su. Honorable, me sakonka na ƙarshe? Dole mu gintse, kai ma lokacin da ka bayar din ya saura minti 2.
Kar ka manta ba kai
Eh, saura minti 3 ko 4. Sakona na ƙarshe iyakaci in ce ke yi ba ina yi don kaina ba ne wallahi, ina yi ne don future ƙasar nan, saboda duk mutumin da yake majalisa, abubuwan da aka kawo 70% bashi za a ci a running gwamnati da albashin 'yan sanda, sojoji, jami'an tsaro na farko, duk ma'aikatan gwamnatin tarayya sai an ci bashi za a yi musu albashi, ba wai kuɗin titi ko gada ko jirgin ƙasa ba, a'a, albashi. So Najeriya ta saka ga na damu, ina ta ƙoƙarin wannan akilo domin ƙasa ta saisaita, kuma in taimaka wa mai girma shugaban ƙasa a gane cewar ba wai wannan abubuwan da ya samu, matsalar da aka samu ba daga gare shi ba ne, amana da ya ba wasu mutane ne suka kuma aka lulluɓe shi.
Wasu abubuwan bai sani ba. Ina ta ƙoƙarin duk gaskiya ta fito, 'yan Najeriya su gane, su fahimta. Kuma ina ta addu'a ƙasar mu ta gyaru, ta dawo daidai cikin mutunci da abinci. Wannan shine fata na.
To Allah ya saita mana ita. Wai me ridididib ɗin, honorable?
Wannan ɗiɗiɗiɗiɗi yanzu misali an ga dama Bula mai ya ji wannan ɗiɗiɗiɗiɗi.
Me?
Kaga Emefiele yana London, Emefiele na ce yana London.
Oke, na ji.
Gobe da safe sai ya kirawo MD na Zenith Bank, ya cewa wani deputy gwamna a baka dala miliyan 10 akan farashin 400. Kana nan a London, za a kira ka a ce an baka allocation na dala akan 409 dala miliyan, an ɗora maka naira 250 a kai. Sai su buga 250 sau miliyan 10, biliyan 2. Cikin minti 30 zaka ji didididididim.
Shi ke da an sha kwana.
To Allah ya rufa asiri. To masu saurare, dole mu gintse a nan. Insha Allah sai ku bibiye mu ran Asabar, za ku ji sanarwa, ko kafin Asabar za ku ji sanarwar wa za mu gayyata ranar Asabar. Sannan kuma wato ranar Lahadi ma za ku ji waye za mu gayyata. A madadin jagora Jafar Jafar, wato editor in chief din Daily Nigerian, da Nasiru Salisu Zango, manajan labarai da al'amuran yau da kullum a gidan Radio Freedom, da kuma barista Abba Hikima, shugaban Hikima Anko ne ko Abba Hikima Anko ne?
Hikima Anko.
Na'am, Hikima Anko. Ni Audu Bulama Bukarti ke cewa mu kasance da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.